To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin. Allah taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi imamul mursalina manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a,
A bar fada domin sarauta, domin sarauta. A bar rikici domin sarauta, domin sarauta. A bar matanka gida, a bar yaranka gida, a bar yayanka gida.
Hajiya Zainab.
Musulmi duka dan washi ne musulmi, har ne kuma dan washi ne arne. Mu sau juna, mu sau juna, mu sau juna,
Jama'a, kowa ki kan live ƙoƙarin share mana wannan program mu fara.
Yaya za ku bar shaitan ya ruɗe ku? Allah shi ke ba da sarauta. Yaya za ku bar shaitan ya ruɗe ku?
Hajiya Fadima, muna gaisuwa.
Allah shi ke ba da sarauta.
Malam Ahmad, ina gaisuwa. Hajiya Said Sadiya Said, ina gaisuwa.
Batun sarauta na Allah ne, ku bari yin fada don gobe.
Ismail, ina gaisuwa.
Gama baki ɗaya mu zaman tare. Adamu ho, tunare yara da iyaye. Fara yara ba ta gare mu sake. Wayo, Adamu. Mutum ya ce mu dan wasai kwana ƙarfe 6.
Hajiya Fati Abdallah, wa alaikis salam, muna gaisuwa. Nuhu Umar, ina gaisuwa.
A daina fara. Oh, fada na ba ta gida.
Jama'a, kowa ke kalla shi mana wannan program. Faɗa na ba ta gida. Faɗa na ba ta gida. Faɗa na ba ta gida. To jama'a, assalamu alaikum, rasulun aminin. Allah ya taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Jama'a, za mu dan tattauna kaɗan. Insha Allahu lockdown coronavirus ya shiga a ƙasar Najeriya da ƙasa ta Kaduna. Za a yi ba yi ba, za a yi lockdown. Muna tare da Malam Asadu Sunna Drew, na ganka sanda zuwa, na wani kaɗai masoyina. Jama'a, sa'an nan kamin mu zo da Malam Asadu Sunna, wannan kashedi ne da admins gaba ɗaya. Ban san abin da ke ciki ba, ban sani ba, saboda all the time muna fitowa ina ba da shawarwari, ina jama'a kowa da nashi, ka riƙa naka. Ina riƙe da akida na na Tijaniya, bari in riƙa nawa, kana riƙe da naka, ka riƙa naka. Ban san abin da yasa ba in an saka program all the time ina yawan fitowa in zo in yi magana. Admin da muka saka ku ku zama admin na, mun karrama ku ne, mun respecting ku ne muka ba ku admin. Amma ban zuwa in build page for years, shekara da shekaru, Kawai sa ka admin, kai kana abin da kai ka ga dama. Baka show muna respect ba. Mun respecting ka ne muka mai da kai admin. Yasa kai kuma in an mai da kai admin, ya kamata mu kuma ka ba mu girman mu. Ka gani? Jiya mun zo na spend a lot of hours, almost two getting to 3 hours. Na ganka a masoyina Malam Yusuf. Na spend almost 3 hours muka zauna na yi program da Malam Alkanawi. Na kare, ni ba program da Malam Alkanawi ba, ni program da na zo na host, na zauna na spend. Ga dream na American ga. Mutum kana aiki American ga, ana biyan ka per hour ne, kowane awa, kowane awa, kowane awa ɗayan za ka yi ana biyan ka kuɗi. Amma na zo na zauna na spend almost 3 hours, muka yi program awa 3, muka yi program mun kare. Yau na samu wanda ya je share. Wannan ya zama wauta da siya. Wani ya je goge wannan program ɗin da muka yi. Shi yasa gaskiya wannan abu yana da tada hankali. Jama'a, wannan kashedi ne, an girmama ku ne aka yi haka. Kuma ababen da muke kawowa kan nan ga duka, nan ga duka ababen da muke kawowa ababa ne masu muhimmanci, ba abin da ake kawowa na tsiya nan. Shi yasa magana ta ƙarshe kenan gaskiya da zan yi ma admin a nan. To mu ajiye wannan zance, wannan zance ya wuce. Insha Allah mun zo mu tackle wannan zance kuma. Gaskiya wannan zance ba za mu bashi ya mutu haka, mun komo back mu taka wanga zance. Amma mu komo kan zancen da ke damun mu yanzu, zancen da ke damun mu yanzu, coronavirus. Wata America nan corona ta tashi sosai, ta kuma tashi sosai. Jama'a, corona ciwo ne da gaskiya yana hallakar da mutane da yawa. Ciwo ne da yake hallakarwa da yawa, amma mun gwada muna irin ababen da mutum za ka yi ka kare kanka. Ababen da mutum za ka yi ka kare kanka. Kaga, kamar misali, a kasanmu na America nan, a kasanmu na Ghana a nan, a kasanmu na Ghana, akwai ababa da yawa da za ka ɗauki. Kamar America nan akwai mask haka mutum za ka sa kana yawo da ita, kana yawo da mask da wasu ababa, za ka yi ka kare kanka. Kamar kasanmu na America nan, jama'a, ina a repeat wanga magana, kamar kasanmu na America akwai mask da mutum za ka saka ka kare kanka. Jama'a, in an ce lockdown daga America ko America, ba shine polisai na yawo suna sa ma mutum kafa, suna dukan mutum, ana hana mutum kwana da wasu ababa. A kai da kanka America ka san ciwon kanka. Ka gani ko? Sai yasa mask mutum zaka saka, mask zaka saka kana protect ɗin kanka. Wannan makanka ne, kana protect ɗin kanka. Mask zaka saka wa kanka. To kamar Ghana, mask zaka saka kana protect kanka. To amma mu koma back to Nigeria. Nigeria, jama'a, mu yi wa kanmu gaskiya. Mask zaka saka kana protect kanka ko dai menene? Saboda Nigeria, jama'a, ku min gafara, na zo na yi wanga magana. Ni haifaffen Nigeria ne, ni an haife ni daga Agege Markas, Lagos. Agege daga Markas ni aka haife ni. Yasa ni ɗan ƙasa ɗin Najeriya ne sosai. Ni ɗan Ghana ne, ni ɗan America ne, ni ɗan German ne, ni ɗan Nigeria ne. To amma Nigeria inda aka binne cibi. Jama'a, mu yi wa kanmu gaskiya, Najeriya akwai ababa da yawa da ke tada hankali da ya fi ƙarfin wannan coronavirus. Mu yi wa kanmu gaskiya. Akwai 'yan Boko Haram, akwai 'yan sunan su gada ake kira wanda suka taso daga bayan nan, akwai wanda suke kashe mutane. To yanzu akwai 'yan kidnappers, akwai wasu ababa. Jama'a, wani Africa, ka duba a nan America ma, sometimes lockdown da aka yi, wallahi wurin abinci ya affect mutane da yawa. Ya zo ya kai doka aka sa America nan, in abin da wala Allah, bari gani, abin da wala Allah yau agogon nan a ce wai ana sayar da shi, misali a ce $1, ya zo ya kai wasu shops a America ma, ya zo ya kai wasu shop, abin da ya zura $1, wallahi za a sayar maka shi $5. Ya zo ya kai governor na mu na New York ya ce wai in ka je wani shop Har ka je kaga abin da ake sayar da shi $1, kaga wannan shop yana sayar da shi $5 ko $2 ne, ka kira ka report din shi, za a kama wannan shop. Kai, mu ba ta wannan muke kai ana biya duba ya kai shop mutum za ka je ka sai abinci la duba America ma layi ake yi, wanga ya fita, wanga ya shiga, layi ake yi, layi ake yi. Duba ya zo ya kai mutane na saya abinci da yawa ne, a zo a zuba gida ana ci. To America kenan o, German kenan o, Turai ba kenan. To na ga Afirka namu na kanmu, jama'a, mu yi wa kanmu gaskiya, mu yi wa kanmu gaskiya, ya ishe mu. Wani irin protection, wani irin tsaro muke ba wa ƙasa? Wani irin tsaro, wani irin protection, wani irin tsaro muke ba wa ƙasanmu? Kaga sometimes ba maganan ga ina yi straight to governor ko straight to shugabannin ƙasa. Kasu zata, kasu zauna suna tunanin irin rayuwar da suke live, irin rayuwar da su suke yi, masu kuɗin ƙasa, kasu zata irin rayuwar da su suke yi, wallahi wannan rayuwa talakawa ke yi fa. Kasu taba zata irin wannan kan gwamna ko shugabannin ƙasa ko a'a masu kuɗin ƙasa su yi tunane kan gwamna, shugabannin ƙasa ko kuma a'a masu kuɗin ƙasa su yi tunanin cewa kamar irin rayuwar da suke live, irin rayuwar da suke yi, irin wa'annan rayuwa talakawa ke yi. A'a, sometimes wallahi gwamna, shugabannin ƙasa da kuma masu kuɗi suna mantuwa. Wallahi wata sa'in suna mantuwa, suna ganin kamar a'a, wallahi in muka shiga, wallahi in muka shiga wannan corona, wallahi ya kamata a yi lockdown, a kulle komi, za mu iya mu maintain wani awa da a'a, yana tunanin kan shi ne. To kai kuma tunanin talakawan nan. Akwai wani wallahi tallahi a gidansa she ya fita a samu na ci na yau. Ba tunanin gobe ake yi fa, ba tunanin gobe ake yi ba, ba abin da za a ci gobe ba, a'a, abin da za a zo a ci yau. Gidan wani wallahi tunanin da ake yi kenan, abin da za a zo a ci yau. Gobe kuma in Allah ya dan Allah ya kawo rai da lafiya, in an fita kuma a yi tunanin abin da za a ci gobe. A gidan mutane da yawa abin da ake tunane kenan, kuma abin da ake yi kenan. Okay, come to think of it, mu yi tunane, mu kawo hankalinmu baya, mu yi wannan tunane kuma. Yau in an ce wai a Turai, America, in an yi lockdown, in an yi kulle-kulle, an kulle gari, ka duba Najeriya a da da ba Najeriya kan kanta, ba ma Kaduna ko a ce Lagos ko an kulle ba. Najeriya kan kanta a da, kan da Najeriya take a da, a yanzu Najeriya ta sake, saboda a yanzu Najeriya an kulle wani hanya da wasu wai abinci, wani foreign abinci da ke fitowa ƙasashen waje an kulle, ba za a iya shigo da shi Najeriya ba. Ka duba kan da Najeriya take da da kan Najeriya take yanzu a kanta ta sake, balle a ce wai wata jiha kaɗan, wani Kaduna ko wani Zamfara ko wani kaza ne, wai an kama an kulle. Ta ya za a yi zaman? A kan ga mutane da ake kana ganin su Najeriya, mutane da yawa na shiri, suna shirin 'yan sanda suna sa uniform, police uniform, su riƙa makamai, su shiga gidajen mutane, su je su yi kidnapping din mutane. Mun ga da yawa a kan Najeriya. Yanzu Najeriya ta kula da ya sunan shiga coronavirus ɗin da aka ce tana zuwa ne ko da ga ababa da yawa. Mun jima mun zo muna ta kuwa, muna ta magana, muna ta sawa a maida hankali. An shiga daji, an je an iske manoma suna noma, kawai an sa wuka, su dukansu gaba ɗaya an yanke wuyansu, an cire kai, an yar. Shirun ba yi komi a kai ba. Mun yi sawa, mun yi sawa, ba mu ji komi ba. Mun yi sawa, mun yi sawa, ba mu ji komi ba. Ba dajin ba manzu, dajin ma ba dajin ma ta gagara ba, gidan kanka da kake kwana ma ta gagara. Mutum ya shigo kai saye Da makamai da bindigogi ya zo ya ɗauki ‘yarka, ya ɗauki matanka, a ɗauki mai gidan a wuce, a ce a kira a ce mun yi kidnapping ɗin shi, she an kawo abu kaza. To irin wayan ga ababa, gwamna ka iya ka kulle gari, amma ba ka iya ka kulle wannan hanya. Kana da hanya, gwamna, an zaɓe ka ne. Kaga sometimes mu ta zama muna tunani, in shugaban ƙasa ya zo ya ce a sa masa kuriya, ku sa mini kuriya, in na zo ga abin da ni ma zan iya yi ma kasa, ga abin da zan iya yi ma kasa. Mu ta tambayan governors kuma da ministers, okay, ku kuma in mun zaɓe ku, in kun zo, wani abu za ku iya yi muna? Ba abin da shugaban kasa ce zai yi ba, saboda shugaban kasa ba mu san shi ba. Wala Allah har mu mutu Baba Buhari ba za mu taba ganin sa ba. Wala Allah har a mutu Buhari ba za ta kai ba za ka taba ganin shi ba. Amma gwamnan ƙasanka, gwamnan jihar ƙasarka, me kai za ka yi mana? Wani irin tsaro za ka yi mana? Yau mun je mun saka maka kuriya. Da muka saka maka kuriya aka zaɓe ka. Ba ka zo ka ba mu shinkafa kaɗai ba, a'a. Na ci shinkafa ban da kwanciyar hankali? Zan ci shinkafa ne da ban da kwanciyar hankali? Wani irin kwanciyar hankali kuka kawo mana, za ku kawo mana? Wani irin kwanciyar hankali za ka kawo mana? Kulle wurin da aka ce za a yi yanzu, ni da kai mun san musiba ne, wallahi musiba ne zo. Ana jin yunwa. Ana jin yunwa. Sa'annan kuma in an kulle wuri ana gida, mutane na yawo, ana in an ce Najeriya da Ghana mun ga irin lockdown da aka yi. Polisai da sojoji ake ajiyewa hanya waje, wallahi da in an ganka waje duka duka tsiya ke maka. Mun gani. Za mu koma abin da ya faru wancan shekara ne ko kuma months ago. Months ago ababen da ya faru shi kai za mu koma. Yau ga America, ga kasan Turai, mun ga in an ce lockdown. In an ce lockdown ba shi ke nufin kamar police ya tsaya waje, da an ganka waje a maka shegen duka. Mai kuɗi kawai ke iya fita, domin mai kuɗi da ya fita kawai da police ya gan shi kayan hanya ko soja ya gan shi kayan hanya, kai ya nemi wani kuɗi kawai ya bashi, shi da sojan ya tsara masa, shi da sojan ya masa salute kawai ya wuce. To amma talaka ne da kai, wani irin gudunmuwa aka ba talaka? Me aka ba talaka ya ci? Sometimes maganan ga na yi zan sake kuma maimaitawa. Gwamna, shugabannin ƙasa, ministers, masu kuɗin ƙasa, ku bar tunanin cewa kamar irin rayuwar da kuke ciki, irin living da kuke ciki, irin rayuwar da kuke ciki, wallahi shi wannan talakawa ke ciki. A kowa ba ɗaya ba ne. Akwai wani wallahi shi ya fita yau ya samu abincin da zai ci ya ciyar da iyalin shi fa. Wallahi na muku magana je nace kaga ba in kaga mata da miji ana yawan daddamu fuska, ana yawan hushi-hushi cikin gida, wallahi talauci ne. Yawanci wallahi talauci ne. Shi yasa ka a doki irin wannan doka sosai, a sa hannun polisai, a sa hannun sojoji da cewa kamar a'a, in an ganni waje a yi mini shegen dukan tsiya. No. Insha Allah my brother, wallahi na manta da iya haƙuri, na kira ka, ya haƙuri, brother Jalil. Don Allah ka a ɗauki irin wannan doka a sa hannun sojoji da polisai, ana wahalar da mutane da yawa. Ana wahalar da mutane da yawa. A'a, inna ma a educate mutane. Okay, good. Yanzu mutanen Kaduna, yanzu mutanen Accra, yanzu mutanen Kumashi, okay, za mu yi lockdown. Amma lockdown da za mu yi, ni ne shugaban kasa, ni ne gwamnan kasa, okay, TV stations da ke Najeriya duka ko kuma a kan internet, or bloggers, don Allah don Annabi abin da muke so ku bloggers in Nigeria, ku bloggers in Ghana, ku bloggers in kaza, ku 'yan gidan television, don Allah abin da za ku ta yi, ku ta zuwa, domin a America ga mun zo mun gani, wallahi na gani governor na New York nan 24/7, kuma kullun yana yi, shi da kai ka gaji da duba, kullun yana yi, yana zuwa ne kan TV. Gwamna fa bai sa wani yayi ba fa, shi kan kansa wallahi Yana tsayawa ne kan TV. Kan TV yana iya zama awa 5, awa 6. Ga Alhaji Jalil, in ƙarya nake zai faɗi, ga America yake. Yana educate mutane, don Allah, lockdown ga ya kamata ku duba kanku da kyau. Mask ga ya kamata ku tasa, kuma bai ce ba ku sa mask, ya gwada maka kan da ka sa mask. Ya ce mask ga haka ya kamata ku sa shi, in ka sa saboda iska ma, ba ma she wani yayi magana ba, ba ma she ka taba wani ba, a'a, iska ma na iya buga ka, corona ya kama ka. Yana educate mutane, yana gwada wa mutane, yana gwada wa mutane kan da za su yi su protect ɗin kansu, su protect ɗin kansu da kansu. Amma ba protecting ne a sa police hanya waje, a sa police kan hanya, a sa soja kan hanya, a sa ɗan sanda kan hanya, da kaga wani ya fito kai ka masa dukan tsiya. No, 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 no. Ba raguna muke ba. Ba raguna ba, awaki muke ba. Especially Nigeria. Nigeria ba ƙasa ne yanzu haka da ake tashin hankali. Ina ma a bar a educate, ko kuma a governor ka ɗauki ƙarfi. Okay, America ga mun gani an sassaka wa mutane da yawa kuɗi su ci abinci. Okay, good. Kar ku damu, ku zauna gida. Registration ku, okay, mun ta bi layi layi muna raba muku abinci kuna ci, kar ku damu in kun zauna. Wallahi wani yunwa, duba bera, in kaga ya fito raminsa, wallahi yunwa yake ji. Bera yana zuwa tattara abinci kawai zuba raminsa, bai kaunan fitowa ma. Haka mutum yake. In kaga mutum ya fito a ɗakinsa, wani wallahi cikin ɗakinsa, kai gwamna kana ganin cikin ɗakinka akwai toilet, akwai wurin wanka, akwai komi. To talaka ci cikin ɗakin shi ba wurin kashi, ba wurin kashi, ba toilet, ba wurin wanka, ba kitchen, ba kitchen cikin ɗakinsa. To mu yi wannan tunani duka. Za a kulle Kaduna. To amma na ga kaman ba shehi da na son takaita magana na Sheikh Malam Asadus Sunna yayi magana, amma kaman ba shi kan. Assalamu alaikum, shehu. Ka gani? Shi yasa mu ta yin wannan tunane. Mu yi wannan tunane. Gwamna, masu kuɗin ƙasa, don Allah don Annabi, ku taimaka wa talakawa. Najeriya kuna yi. Aji Halima kila sanda zuwa. Najeriya kuna yi. Najeriya ku masu kuɗin ƙasa, wallahi ku masu yi ne. Wata sa'in in zaka zauna kai tunani, wallahi masu kuɗin ƙasar Najeriya ma sun fi taimaka wa talakawa, wallahi ya fi ma wani gwamna ko wani, ya sunan shugabannin ƙasa. Masu kuɗin ƙasa, 'yan unguwa. Wallahi, shi yasa don Allah don Annabi, za a yi kullen nan. Hankali ya tashi. Kidnappers, kamar an ba su hanya ne. Yanzu a ce, Alhaji wane, ai muna neman sa. Yanzu mun rasa inda yake. A yanzu ai za a yi kulle. A dole Alhaji wane yana gida. Saboda ba yi ma kullen ba ma, ba yi ma lockdown ba ma. Kana ganin barayi, shedanai, ana saka rigan 'yan sanda, ana saka rigan police, a shiga cikin gidanka, a je a kama ka, a yi kaman an arresting ka, a wuce, ashe an kidnappers ne, an kidnapping ka, an wuce da kai. Bare a ce wai an yi wannan lockdown ya kawo mana illa da yawa. Abin da ba taba samu ba, shi yake da problem. Amma in dai an taba samu, to yanzu ya za a yi a magance shi? Shine babban magana. Ya za a yi a magance shi? Ni coronavirus ne, ni tunanin na gani shi kamar ya zo zama ne ma. Ni corona ma ni na rasa maka ma kai corona. Na rasa ma wannan corona. Kaman ka zo zama, kaman ya zo zama, bai tashi wucewa ba. To amma yaya za mu yi? Yaya za mu yi mu yi maganin, mu magance wannan? Da duka, da fitina, ta yaya za a yi? Ta yaya za a yi? Kuma lockdown da aka ce ga za a yi ga, jama'a, wallahi na agree, na agree, na accept, na agree with that. Amma ka a tashi kai tsaye wai an yi lockdown. Ni na gani ya kamata a ba wa mutane lokaci, a ce musu, a'a, mun ba ku har lokaci kaza za a yi lockdown. Kowa ya nemi abinci ya saka a gidan shi. Masu kuɗi, don Allah ku nemi abinci, kuma a zauna a educate mutane, a gwada musu yaya za su yi Wani irin magani da su saka? Wa an ce rana tana kashe shi, rana tana iya shi, to ashe zafi tana iya shi kenan. To wani irin abu za ka yi? Duka ya kamata ashe an educate mutane, an nuna wa mutane kan da za su yi irin wannan zama da shi Baba Corona. Mutane su iya su yi su koyi wannan zama da shi Baba Corona. Ka gane ko? Amma ba gaba ɗaya kawai an yi lockdown kuma mutane ana cikin matsala. Wasu an kama su an yanke su kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh malam. To jama'a, ina gani wanda ke wurin wanda aka yi a garinsa da muka tattauna da ya kawo damuwansa sosai, Malam Asad Sunna muna tare da shi. Shi yasa insha Allah jama'a ku bari in takaita magana na kan sawaita mu ba wa shehi lokaci, shehi ya isar da sako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shehu.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. Yan uwa da suke saurare na da kuma kallo na, ina fatar ana gani na da kyau.
Sosai malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ko shakka babu, Allah ya taimaki sarki, malamai ana ce musu magada annabawa, kuma an san cewa wanda ya gado bai zama daidai da wanda aka gada ba.
Haka ne shehu.
Kaman ɗa da uba ne, yayin da ɗa ya zamanto shine reshe na gado, uba shine asali, kowa ya san cewa ɗa ba daidai yake da uba ba.
Haka.
To shi yasa malamai duk da hali ya juya ba za su taɓa zama daidai da annabawa ba, don su magada annabawan ne. To annabawa akwai aiki manya-manya guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Na farko akwai abin da ake ce masa at-tabligu, isar da saƙon Allah ɗin. Annabi a ƙarƙashin wannan ne, afuwan na manta ne ban kulle layin ba.
Masha Allah shi.
A ƙarƙashin wannan ne za mu ga babban mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce masa: ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan ɗan saƙon, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da duk abin da aka saukar masa da shi na saƙo daga gurin ubangijinka. Wannan balligh din fi'il amrin ne mabni ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta ya rasulullahi. Da haka ma din yana daga cikin mubahamatu al-ismul mawsul ne. Da haka Allah bai faɗa ba sai kawo siga ta ma wanda ya ƙunshi duk abin da Allah ya saukar wa annabi. Ana buƙatar yi bayanin sa ga al'ummarsa, ba a buƙatar ya rage musu komai wajen bayani din. A shi yasa Allah ya ce masa: wa in lam tafa'al, in baka aikata haka ba, to fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzancin Allah ba. Sannan ya ce masa: wallahu ya asimuka minan nasi, ka isar da sako, idan mutane kake jin tsoro to baka da matsala, Allah zai baka kariya daga mutane. Inna Allah la yahdil qawmal kafirina, Allah bai shiryar da mutane kafirai.
Na'am.
Sannan a ƙarƙashin wannan zaka ga muhimmar aikin annabi shine isar da saƙon Allah ɗin. Zaka ga Allah yana cewa: fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma alaykal balagu. Allah ce in sun juya baya, kai akan ka isar da saƙon Allah ne kaɗai. Wallahu basirun bil ibad, Allah yana kallon bayi, wanda ya karɓi saƙon annabi da wanda ya ki karɓa. Da haka zaka ga yana cewa: ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdahu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balagul mubin. Zai ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, sannan ku yi taka tsantsan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuka juya baya kuka ki bi, to ku sani Fa'alamu, ku sani, annama ala rasulina al-balagul mubin. Shi annabi ba abin da Allah ya dora masa sai ya isar da saƙon Allah. Sannan Allah ya ƙara faɗa a aya ta 4, ce ma alar rasuli illa al-balag, ba abin da Allah ya dora wa annabi sai isar da saƙon Allah. Sai ce wallahu ya alamu ma tubduna, Allah ya san abin da kuke bayyanawa, wa ma taktumun, da abin da kuke ɓoyewa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa yake cewa wa yamma nuriyannaka ba'da alladhina iduhum aw natawaffayannaka, ko dai idan muka ga dama mu nuna maka sashen abin da muka masa alkawari na azaba, ko kuma mu karɓe ka, amma dai ka sani kowanne muka yi daga ciki, fa inna ma alaikal balagu, kai abin da ke kanka isar da saƙon Allah, wa alainil hisabu, mu abin da ke kan mu shine kuma duk wanda yake karɓa in ya zo gaban mu mu masa hisabi. Sannan Allah ya madaukakin sarki ya ƙara cewa a aya ta 6, wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Sai ya ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim. Sai ya ce fa hal ala rusul illa al-balagul mubin, ai ba abin da ke kan manzanni sai isar da saƙon Allah. Sannan ya ce fa in tawallaw fa inna ma alaykal balagul mubin, in sun juya baya abin da ke kanka shine isar da saƙon Allah mabayyane. Shi yasa ya ce ya arifuna ni'matallahi, sun san ni'imar Allah shine Annabi Muhammad, summa yunkirunaha, sannan suka inkaranta, wa aktharuhumul kafiruna, mafi yawancin su kafirai ne. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah, fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila. Idan kun ki, shi annabi akwai abin da Allah ya ɗora masa ne isar da saƙon Allah, wa alaikum ma hummiltum, kuma akwai abin da aka ɗora muku na ku bi ɗan saƙon da ya turo daga wajen Allah.
Na'am.
Wa in tuti'uhu, idan kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta hatadu, za ku shiryu. Idan ba ku bi ba fa Allah ya ce wa ma alar rasul illa al balagul, ba abin da ke kan manzon Allah sai isar da saƙon Allah ainihin wato mabayyani. Sannan Allah ya ƙara ce masa wa in tukaddibu faqad kadzaba umamun min qablikum. Idan an ƙaryata ka, al'ummomi da yawa Allah ya turo musu manzanni suka ƙaryata su. Wa ma alar rasuli, ba abin da ke kan ɗan saƙo illa al-balagul mubin, sai isar da saƙo mabayyani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ƙara faɗa yake cewa manzon Allah cewa fa in a'radu wa ma arsalnaka alaihim hafiza wa in alayka illa al-balagu, ba abin da ke kanka sai ka isar da saƙo. Wa inna idza adaqna al-insana minna rahmatan fariha biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim fa innal insana kafur. Sannan Allah ya ƙara faɗa wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina balagul mubin. To wannan shine aikin da ke kan manzon Allah na isar da saƙon Allah da kuma duk raguwar annabawa da suka gabace shi. Da haka in ka ɗauki annabi Nuhu, da ka ga shine farkon manzo na Allah da Allah ya turo shi a wajen ya isar da saƙo. A wajen at-tabligu ɗin nan, wazifatul rusul kiram la yasaluna alaihi ajran, shi yasa ba wanda suke neman ya biya su a nan duniya, dan sun san ba wanda zai iya biyan su in ba Allah ba. Shi yasa annabi Nuhu ya ce masu uballighukum risalati rabbi, ni na isan muku da manzancin Ubangiji na, wa ansabu lakum, na game muku nasiha, na yi duk abin da ya dace, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, ni na san abin da ke gurin Allah wanda ba ku sani ba, da wanda ya karɓi saƙon da wanda ya ki karɓar saƙon. Sannan idan muka sake tafiya za mu ga annabi ainihin wato Hud, Allah ya faɗi shi ma irin wannan cewa ila adin akhahum hudan, da ya zo ya isan masa da saƙo ya faɗa masu ya ce uballagu kuma risalata rabbi wa ana lakum nasihun amin, na isan muku da manzancin Ubangiji na, ni ina muku nasiha kuma ni amintacce ne na mai nasiha daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga in ka ɗauki wannan zaka ga ayoyi da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi isar da saƙon Allah. To a ƙarƙashin wannan, bayan at-tabligu isar da saƙon, to ana buƙatar kawa mutane bayani wajen isar da saƙon. To bayanin kuma ta fuskar duk da ya dace mutane su fahimce shi, Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar a yi bayani. Da haka za mu ga cewa yadda Allah ya ce annabi isar da saƙon Allah, Haka kuma ya umarce shi ya yi bayani akan saƙon. Ba ya zo kawai ya faɗa ya tafi ba, a'a, ana buƙatar sai ya yi bayani akan saƙon don mutane su gane. Kaga Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi. Sai ce qad ja'akum rasuluna, dan saƙonmu ya zo muku, yubayyinu lakum ala fataratin min ar-rusuli, yana muku bayani akan ƙarfar manzanni. Dama asalin fatara ba shi ba ne ba washe ke ta fatara mai tada tsohon bashi.
Na'am.
Shine lokacin da babu ta yi babu sai a ce fatara. To yana muku bayani a daidai lokacin da ake da buƙatar manzannin babu su, sai Allah ya turo shi. Menene hikimar? Allah ya ce an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kada a je lahira wani ce shi bai taɓa ganin mai wa'azi ba. Allah sai ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To yanzu ga mai bishara nan, ga mai gargaɗi ya zo muku, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah yana da iko akan kowane irin abu. Sannan Allah ya ƙara faɗa wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah bai taɓa turo wani annabi ba sai da harshen mutanensu dan yi musu bayani. Ka gani? Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Na saukan maka da sunna ne dan kawa mutane bayanin abin da aka saukar musu shine alqur'ani. To kaga ayoyi sun zo sun yi bayanin at-tabligu, annabi isar da saƙon Allah.
Na'am.
Sannan kuma annabi wa mutane bayani. To wannan amanar da Allah ya ɗora wa annabawa guda biyu ita ce kuma amanar da ke kan malamai su isar da saƙon Allah na addini. Sannan ana buƙatar su wa mutane bayanin addini. Sarki, idan matsala ta gaskiya ta taso kana mai ɗauke da saƙon addini, matsala biyu za ka fuskanta.
Na'am.
Matsala ta farko, akwai sanda abu zai taso ga abin da Allah da annabi suke so, amma ba shi ba ne daidai. Ga abin da mutanen gari suke so, shine daidai.
Na'am.
To ko ka saba da mutanen gari, ko ka saba da mutanen gari, ka faɗi abin da Allah da annabi suke so, ku zauna da Allah da annabi lafiya.
Na'am.
Ko ka saba wa Allah, ka faɗi abin da mutanen gari suke so, sai ku saba da Allah. Dole sai ka zaɓi wanne kake ganin ya fi maka sauƙi.
Na'am. Na'am.
A ƙarƙashin wannan ne za ka ga Allah yana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, duk wanda suka ɓoye abin da muka saukar na dalilai wal huda da shiriya min ba'da ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun yi bayanin abin ga mutane fil kitabi, a littafi mun faɗi ga matsayinsa yadda yake, wasu sai suka ɓoye.
Na'am.
Allah sai ce ula'ika yal'anuhumullahu, wa'annan su ne wanda Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk mai tsinuwa sai ya tsine musu gobe alkiyama. Sai ya ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba. Shi yasa idan ka ɗora mutane kan ɓata ka gane ba daidai ba ne, shi ka ce ka tuba tsakaninka da Allah baya warware matsalar, sai ka fito ka bayyana wa mutane cewa abin da na ja ku da a kansa bata ne fa, ba daidai ba ne, sannan zaka kuɓuta a wajen Allah.
Na'am.
Ba daidai yake da wanda zai je zina ba ko ya tata ko ya luwaɗi, wannan tsakaninsa da Allah ne.
Na'am.
To kaga sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ɓannar da suka yi, wa bayyano, suka wa mutane bayanin cewa abin da muka kira ku akan shi da muna tsammanin gaskiya ne, yanzu mun gane ba gaskiya ba ne, bata ne. To irin wannan ne Allah sai ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To yanzu mutane suna da siƙa da mu, wato aminci a matsayinmu na masu karantar da addini. Duk wanda Allah ya ɗora wa amanar addini ya je ci amanar mutane, billahi lazi zai je zai tsaya gaban Allah.
Na'am.
Kuma Allah zai tambaye shi. Kuma wallahi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye ka, dole ka bashi amsa akan tambayar da ya maka.
Haka.
Shi yasa kaga a Qur'ani Allah yana cewa wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, ku tuna lokacin da na ɗauki alkawari da wanda na ɗauki ilimin littafi na ba su, cewa latubayyinunnahu lin-nas, za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye masa abin da Allah ya ce ai bayani ba.
Amma fa nabaduhu wara'a zuhurihim, aka samu wasu suka yi watsi da wannan alƙawarin da suka ɗauko tsakaninsu da Allah, washtarau bihi samanan qalila, suka siyar da wannan abin da kuɗi ɗan kaɗan, suka siyar da shi da kuɗi ɗan kaɗan. Me yasa Allah ya kira samanan qalilan? Ko kaga malami ya saki hanya, ya tara gidaje, ya tara motoci, ya tara duk abin da zai tara a duniya, in ka haɗa da hasarar da zai a lahira, samanan qalilan ne.
Na'am.
Bai samu komai, bai samu ba in ka haɗa da hasarar da yi a lahira. Shi yasa Allah yake ce masa samanan qalil. Na yi wannan shimfiɗan ne, sarki, saboda galibin abubuwa idan suka taso da malamai ake yin amfani. Idan akwai wani abu ana so mutane su yarda da shi, sai a amfani da malami. Kaga wancan karan da maganan coronavirus ta taso, yadda aka ruruta ta a duniya duka mun kyautata zaton abin da ake faɗa haka abin yake.
Na'am.
Muka wa mutane fatawa wajen ƙauracewa masallatai don a kuɓutar da rayukansu.
Na'am.
To, yayin da abu ya canza, kamar likita ne ai. Idan ya baka magani yana expectation ɗin ga matsalar ka.
Na'am.
Daga baya sai matsalar ta canza. A dai ba kashe kai ke so ba, bai cewa wannan maganin da ya baka a farko dole za ka ci gaba da zama kan shi, tare da kuma ya gane matsalar ta canza, ba irin ta farko ba ce.
Sosai, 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 sosai. Aka daina, aka hana mutane shiga masallaci. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dole ya canza magani gwargwadon abin da ya fahimta na cutar ya canza.
Haka ne. Na'am.
To bai yiwa ko malaman addini su fatawa ya zama fatawarsu ba ta karɓar canji tare da koda yanayi ya canza. Ba zai taɓa yiwa ma.
Na'am.
So a ƙarƙashin wannan, dukkan mutumin da yake bibiyar makarantarmu ya san cewa idan abubuwa suka taso a babin amana ta ilimi, nakan yi magana akan abubuwan kafin abubuwan su faru. Ta yadda in abubuwa sun zo sun faru, zan ja bakina in yi shiru, ni na riga na gama isar da saƙon Allah akan wannan matsala kafin abu ya faru.
Na'am.
Yanzu in za ka iya tunawa cikin abubuwan da muka tattauna da kai a nan wajen.
Na'am.
Ai mun tattauna harkar tsaro ko?
Sosai. Na'am.
A kan harkar tsaro.
Haka.
Wanda in baka manta ba, har gidan BBC sai da suka yi fira da ainihin wato ni akan wannan matsala ɗin.
Na'am. Haka. Sosai. Mun share.
Wanda wasu ke ganin na yi zafi.
Na'am.
To da Allah ba tare da na abin nan ba, bari in ba za ka damu ba zan tura maka wani bidiyo yanzu.
Da okay.
Ina so ka wa mutane play ɗin shi yanzu. Idan ka kunna mutane suka gani, daga baya sai mu ci gaba da wani abu. Zan tura maka shi ta layukanka guda biyu.
To.
Ban san kowanne ba ne daga ciki.
Na'am.
Daga baya sai mu ci gaba da yin program akan abu. Gashi nan na tura, ban sani ba ko ya zo.
Bai kai nan ba. Eh, ya zo.
Eh, zai zo insha Allah.
Ya zo.
Eh, gashi nan ya shigo.
Eh, ya shigo.
To yanzu ka buɗe shi, in ka buɗe mutane za su ga wani abu ne bisan abin da na yi magana a baya.
Okay.
Gwaba dai ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bani.
Ah, jama'a kuma ya fara. Wai wai wai. Shau, yana mata fyaɗe ba ne, yana raping ta ba ne?
Gwaba dai ƙwarai.
To Wannan shine abin da nake magana, amma ina so masu kalla su kalla. Yau ma sarki maganar da na faɗa wasu ke ganin na yi zafi. Ka kaddara kana ganin akwai wani malami da za a ce 'yan ta'adda sun kai kan ishi ko mamashi ko matashi suna mata fyaɗe, su ɗauko su nuna wa duniya. Kana ganin zai iya zaunawa lafiya lau babu wata matsala tattare da shi?
Abin da muke faɗi kenan. Ba lockdown kaɗai ba, ga abin da ya kamata ku mai da hankali kan a ɗauko ma ‘yar wani a zo ana rafinta, ana dukansu, ana kashe su. Abin da gwamna ya kamata ka mai da hankali kai kenan, ba corona kaɗai ba. Eh?
Ina za koma? Ina za ki koma?
Kuma sun yi video suna saka kan social media suke sakawa kenan.
Koma ita. Kawai ka ban ni da ta tashi ai ni na ina nan.
Shi ma ta yi.
Tun na wata gani na ya.
A to ba ku da he tana sai wani ya taho.
Ka kera Alhaji kai kawo ni ruwa kila ne.
Ranar kiduri masu na kwanta mana.
Dama na da buri.
Yalla ba ke kai zira'i. Sallah ku ba wannan. In dai tana da miji ku batta.
Inda tana da miji ya barta. Inda tana da miji ubansa.
Wallahi ba hana tsakani na haji.
Oh, oyo tana ba da hankuri, wallahi ban hana shi ba. Oh. Wai yayi yayi yayi, ban hana shi ba, wallahi ban hana. Wato kamar za su kashe ta suke cewa wallahi ban hana shi ba.
Kai mata kwa daidai.
Wai suke yi?
A
A gaske gwamnati abin da ya kamata ya mai da hankali ke gaba coronavirus ba. Wallahi gwamnatin Kaduna, gwamnatin Najeriya, Afirka gaba ɗaya, shugabannin Afirka abin da ya kamata a mai da hankali kenan ba coronavirus ba.
Kani ɗan ɗalibi haka ka. Daɗa wace gyalla, daɗa wace gyalla.
Sarki, kashe shi kawai.
Yanzu yanzu Na zuwa yanzu in an yi kulle wannan coronavirus din, in an yi lockdown ɗin nan, ai wanga abu kamar an ce a yi da yawa kenan, domin yanzu haka ma ba tsaro ma kenan.
Kashe shi ya isa haka.
Duba abin da ke faruwa jama'a yanzu bayan lockdown kenan ba, duba abin da ke faruwa, ana biyo ka kan a gidanka ne, a zo a kama ka, a sai da yarka, a je matarka ko wane ne. Yanzu an ce da yi wannan gaba ɗaya kenan ai. Gaba ɗaya kenan.
Malam, bismillah.
To, abin da ya sa, sarki, na sa a kunna wannan ne ƙwaya ɗaya saboda duk wanda ke gani ya gani maganar da na faɗa, malaman can suke ganin na yi zafi.
Na'am.
Yau dan Allah, idan wani malami ne yanzu wasu suka je kan 'yar shi ko matar shi ko babar shi suka yi haka, suka ɗauko suka kunna wa duniya, ya kake tsammanin in yana da ɗalibai da shi da ɗalibai ya za su yi?
Very, very, very bad.
Eh?
Na'am, wallahi, a Shehu, za su damu sosai, wallahi, hatta kuka
A'a, wani ma in aka mai haka daga nan ya samu mental problem. To yanzu maganan tsaro ma'ajiye ta, na ce na daina magana a kanta saboda wasu dalilai, mu tafi matsala ta gaba. A farko mun yi fatawa, mun ci a rufe masallatai, a rufe makarantu, saboda don a tserarwa da al'umma rayuwarsu. Na tabbatar da cewa wanda duk ke Najeriya yanzu yake saurare na, da za a ce za a ba 'yan Najeriya zaɓi a ɗauke mana matsalar insecurity, mutane su zauna lafiya, a banmu da koronan nan, ina rantse maka da tsarkin mulkin sarkin da ya tsere sama babu ginshiki, cikin kaso 100 na 'yan Najeriya, 90% za su zaɓi gara matsalar tsaro ta kau a zauna da coronavirus ɗin.
Na'am.
A ƙasashen da kuke rayuwa irin su America, standard ɗinsu wajen harkar lafiya ba fa standard ɗinmu ɗaya ba ne da su. Da haka abin da ku a wajen ku ba abin damuwa ba, abin damuwa ne, mu a nan ba abin damuwa ba ne. Yanzu bari in baka misali, a ƙasashen ku kafin ka ga mutumin da yake da typhoid ko malaria da wahala.
Na'am. Na'am.
Saboda an girmi wannan abin.
Haka ne, gaskiya ne. Na'am.
Amma mu a nan 70% na mutane suna fama da typhoid da malaria. A area da nake nan, na san mutanen da suke da malaria kuma na san waɗanda ta kashe. An yi lokacin da within ɗan tsakanin nan gidana ba wanda bai kwanta rashin lafiya ba. Kuma duk wanda aka je asibiti sai a ce maka ai typhoid ne ko malaria.
Na'am.
To amma tare da haka wannan ba shi ba ne damuwar wasu. Sai aka zo aka ɗauki matsalar da ba ita tafi damun mutane ba, sai aka mayar da ita damuwa. Wacce ta damu mutane sai aka mayar da ita ba ita bace damuwar. Saboda haka yanzu abin da ke ciki wanda yake tafiya yanzu, ai na ga mutane da aka sa suna cewa a kashe.
Ni Ba ta wannan nake ji ba ma.
A kashe.
Su ga abin da ke faruwa.
Yau, to wannan shine abin da ya sa wasu abubuwan ma da suke faruwa ba faɗa muke yi ba ko a wajen karatu. Akwai yarinyar da aka kama ta da suka bugo wa baban ya kawo kuɗi, bayan da ta karɓi wayan sai ta ce wa baban ya bari kawai su kashe ta.
Eh?
Eh.
Wato yarinyar ta falasa, ta gaji, a baban ya bari kawai su kashe ta.
Kawai ta ce wa baban tana ganin in ta dawo rayuwarta ba shi da wani amfani.
Inna lillahi wa
Ya bari kawai su kashe ta. So saboda haka sai wasu daga cikinmu idan abu bai taho kansu ba suna ganin abin ba damuwa ba ne.
Shehu, ya an kidnap yariyan. Irin azaban da suka, irin halin da yariyan ta
Irin azabar da ta sha azaba da wulakancin da ta gani, take faɗa wa babanta abin da suka nema na kuɗi Kar ya kawo kuɗin, ya bari su kashe ta.
kai ya kawo kuɗin, ya bar kuɗin kawai. Ya bar su kashe ta.
Don ko ta dawo tana ganin ta ci gaba da rayuwa ba ta da wani amfani a duniya.
Wow! Wato ko ta dawo ma, ko ya biya ko nawa ne ta dawo, ita tana ganin ba ta da wani amfani duniya, kawai ya bar
Ba ta da wani amfani saboda duk wulakanci da kaskanci da ya mace take gani a gallaza mata, a yi amfani da ita ta yadda ake so, ta inda ake so, ba tare da ta yi shiri ba ta gani. Saboda haka sai take ganin ba ta da amfani ma ta dawo ta ci gaba da rayuwa a duniya. To yanzu wannan shine abin da ke tafiya, wannan shine abin da yake faruwa yanzu. To yanzu mu dawo matsalar abin da ya shafi a matsalolin nan da suka faffara yanzu. Mu a Kaduna Akwai yiwuwar wataƙila za a rufe masallatai, akwai yiwuwar wataƙila za a rufe makarantu. Don kowa ya san cewa yau Laraba ita gwamnati ta ba da sanarwar cewa a rufe makarantu ɗin na boko. To makarantar boko wacce gwamnati ta gina tana da iko a kanta idan ta ce a rufe.
Na'am.
Wataƙila malaman da suke karantarwa a makarantar, idan an rufe za ta ci gaba da biyan su albashi. Bari in faɗa maka maganar abincin da za a ci a Najeriya.
Na'am.
Kaso 100 na mutanen Najeriya, 70 a cikinsu kullum sai sun fita neman abin da za su ci. 70% na mutanen Najeriya kullum sai sun tafi neman abin da za su ci.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
Yau idan aka ce an rufe makarantun Islamiyya.
Na'am.
Idan makarantun gwamnati za ta ba malaman boko albashi, makarantun Islamiyya da ke karantar da addini mai za a ba su, mai zai riƙe su?
Gaskiya ko, gaskiya, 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 gaskiya. Eh, makarantun Islamiyya nan yanzu wa zai ciyar da su, wa zai duba su? Wa kai. Amma shai ba kamin gafara wannan matsala na jima shekara kamar shekara 4 ke ga ina faɗin wannan magana tun 2016. Ina magana na ce mu musulmai yawancin ba mu da kishi, wallahi ba mu da kishi. Me yasa ni kamana ni musulmi na ɗauki ƴata ko ɗana in kai school, makaranta na boko, in je ina biyan misali kamar 100,000 ko 500,000, ko misali kuɗin Ghana a ce ina biyan 10 million ko 5 million ko nawa ne, 20 million. Amma zan kai yaro makaranta na addini, makaranta na boko, wallahi kuɗin da za mu biya kuɗin makaranta na boko maybe 1,000, maybe kuɗin Ghana 5 cedi ko 2 cedi. Shau ba turawan, ba 'yan boko, ba gwamnati ba su suka rena ba, a'a, mu muka rena kanmu. Wallahi ba mu san darajar malluma ba. Wannan to be fact, ba mu san darajar addinin musulunci ba, ba mu san darajar malluma ba. Both mallumman gaba da ni ba batu wani mallumman izala ko a mallumman gaba ɗaya, gaba ɗaya ya kamata yau ina ɗan tarika Tijjani ya kamata ce mallumma na sun ci sun koshi sosai. Ya kamata a ina ɗan izala, a mallumman izala sun ci sun koshi sosai. Saboda yau shi ga malami ma wallahi ko mota ya wuce ga ce kai wannan malami, kana malami amma ka riƙa mota, duba duba irin motar da malam ya riƙa, wannan malami malamin 419 ne, wani aiki malam yake yi? Kai baka bayar ba amma kana bincike wani aiki malam yake yi, kai munafuki ne. Ba mu san darajar makaranta ba, mu san darajar addini ba. Wallahi gaskiya ne wannan magana, ya kamata wallahi mu ta buga kai. Shai wallahi wannan ba 'yan boko ba gwamna ba shi ya rena mu ba, mu musulmai mu muka rena kanmu. Wallahi shai wannan magana dai ba gwamnati ba ne, mu musulmai mu muka rena kanmu. Yau malami ya fito ma zo ce ga wani abu ku bana a taimaka, shi gaji wani ya zana, ah wallahi, ah kun gani ko, ai wannan malluma ai neman kuɗi suke yi ba saboda Allah suke yi ba. Maganan banza kake faɗi. Malami ya zo ya je karatu, ya sa lokacinsa shekara da shekaru, ba rana ɗaya ba, shekara da shekaru ya yi wahala ya nemi ilimi, ya zo ya tsaya yana maka karatu, ya ce maka a wannan a taimaka maka, ce ai kai mun gaya muku, ai wannan mutane, wannan malluma saboda kuɗi suke ba saboda addini suke yi ba. Maganan banza kake faɗi. Yasa shehu wannan magana wallahi ba gwamnati ya rena mu, mu muka rena kanmu, mu muka rena kanmu wallahi shehi.
To a sarki, abin da ke faruwa ka gane?
Na'am.
Waccan abin da ka faɗa ta ɓangaren karatun addini.
Eh.
A cikin Suratul Furqan aya ta 30 daidai. Annabi kafin ya bar duniya sai da ya kai ƙara al'ummar shi wajen Allah gabaki ɗayanta.
Na'am.
Ya ce wa ƙalar rasulu ya rabbi. Annabi ya ce ya Ubangiji, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura.
Na'am.
Mutane na sun riƙe wannan alqur'anin abin ƙauracewa.
Na'am.
Zaka ga makarantun boko sai ka biya tukunna kafin a karantar da ɗanka.
Haka ne.
Makarantun addini kuma sai an karantar da ɗan sannan kake biya.
Eh. Na'am.
Sannan kaso 10 a cikinmu, 7 ko 8, mun fi kimar ganin malaman da suke karantar da 'ya'yanmu ilimin boko sama da wanda za su karantar da su ƙur'ani.
Sosai.
Ka lura?
Na'am.
Barin baka yanzu wata matsala ta taso kwanan nan, wasu ne suka sa wani abu zan ji in musu.
Na'am.
Ba su tuntuɓe ni ba da ban je ba, menene dalilin da yasa ban je ba. Ba su yi min uzuri ba kuma suka faɗi maganganun banza a kaina.
A'a.
Yanzu na faɗa maka wata magana, in na ce maka ban da motar hawa, za ka yi mamaki ko ba za ka yi ba?
Shehu, don Allah. Da Allah ka daina. Ko.
To wannan magana ce da na faɗa, wasu da yawa ba ta yi musu daɗi ba. Saboda ba zuwa zan yi wajen mutum ba, ɗan siyasa ko wani alhajin birni, in ce mai na zo ban da mota, in kaskanta in wulaƙanta.
Okay, na'am.
Saboda mafi yawancin wanda Allah ya ba su dama ta rayuwa, ko kana malamin addini, ganin suke ya kamata ka zama yaron su.
Ha. Na'am.
A shekara tun daga 2015 har yau da nake faɗa maka, wallahi bani da mota, amma ba wanda ya sani. Sai da wani dalili ya zo sannan na yi magana. To wai kuma sun sa abin su ban je ba, ba su tuntuɓe ni me yasa ban je ba, kuma ba su yi min uzuri ba.
Na'am. Abin da nake faɗi kenan. Na ce maganar da nake yi kenan.
A daidai lokacin da muna kallon ana ɗaukar, kaga mawaƙi an ɗauki mota ta miliyan 100 an bashi kyauta. Kai kana malamin addini, kana karantar da addini, wani yana zagin kama in ya ganka akan mota mai kyau.
Wallahi. Na'am. Na'am.
So wannan maganar mu ajiye ta kawai. In kana karantar da addini, in kana so ka huta, ka yi ƙoƙari ka san cewa aikin nan da kake na Allah ne shi ya sa ka, kuma dan shi kake yi. Wannan sai sauwaƙa maka duk wata damuwa da za ta bujuro maka.
Na'am.
So yanzu mu koma kan waccan matsalar da muka fara magana a kanta. Mafi yawancin wanda za ka ga suna da dama ta mulki ko kaza, abin da suke iya wa 'yan matansu ba sa iya ma addini da malaman addini 1 bisa 10 shi wallahi.
Wallahi gaskiya ne. Sosai.
Ba wai matansu na aure ba fa da 'ya'yansu, a'a.
Ah.
'Yan matansu da suka ajiye a waje, abin da za su iya musu, kana malamin addini, ba su iya maka da addinin 1 bisa 10 na wannan abun. Sannan kullum malamai suna cikin tuhuma, kullum malamai suna cikin zargi. Shi yasa kake gani tun da ni na riga na san abin da na taka, ban ci kwaban kowa ba, ba wanda na yi mu'amala da shi ya kama ni da rashin gaskiya ta kuɗi, ba kuma wani mahaluki da ya isa in ji tsoronsa.
Na'am.
To akan mai zan ji tsoronka?
Sosai.
Duk abin da ka ga ban faɗa ba, to lokacin faɗarsa ne bai ba, ko ban ga akwai maslahar in faɗa ba.
Na'am.
To wannan maganar mu ajiye ta, wannan ɓangaren kenan.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan an yi amfani da malamai a wancan karan. Kuma wallahi duk malamin da ya fatawa ya ce a rufe masallaci a lokacin da makarantu, ba wanda muke masa kyakkyawan cewa zato san zuciya ne yasa ya faɗi haka.
Na'am.
A'a, kowa mun masa kyakkyawan zato na cewa ƙaunarsa ga al'umma, ga wani abu da ake ganin ya zo zai kashe ta.
Na'am.
Sai aka ba da fatawa aka ce to kowa ya ƙaurace wa masallacin gwargwadon yadda ake ganin cuta ta sauka har Allah ya yi ta.
Na'am.
Amma yanzu ta bayyana ga idon duniya, kowa ya gane cutar nan ko da akwai ta, to yadda ake kururuta ta ba haka matsalar take ba. Musamman mu a nan Najeriya, kuma mutane suna iya rayuwa, akwai cututtukan da sun fi mana illa da hatsari akan wannan cutar yanzu.
Na'am.
Duk wanda ke Najeriya ya san matsalar typhoid da malaria ta fi zama hatsari a wajen sama da matsalar coronavirus. To yanzu kaga na faɗa maka cewa idan an rufe malaman islamiyya, ba wanda ya san makomarsu, kaji ɗaya.
Na'am.
Talakawan garin ma da su ne kaso 70 cikin 100, kullum wani sai ya fita ya je nemo abin da zai ci.
Na'am.
A nan da zai fita, in ya fita ya ne aka samu matsala bai samu ba, rayuwar ba ta da tabbas.
Iyazu billahi.
To ya kake tsammanin yanzu idan aka sake rufe gari? Saboda haka ni dai na faɗa yanzu, kaga cewa idan al'amura suka taso, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa shine, kaga sallah tana daga cikin abin da ke warware a abin nan matsaloli tsakanin ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi fa masallaci Ba gidan kowa ba ne, ɗakin Allah ne. Shugabanni haƙƙin da suke da shi akan masallaci, in ana wani abu wanda bai dace ba, ya saba ma Allah, shine za su hana. Amma ba wani shugaba da yake da ikon da zai kawo tsarin da yake so a masallaci ba tsarin da Allah da Annabi suka tsara a masallacin ba.
Na'am.
In ka ɗauki Ƙur'ani, za ka ga ya magana masallatai ya kasa su gida haka. Ƙur'ani yakan ambaci ainihin wato masallaci da ma'anan Baitul Maqdis. Za ka ga ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha.
Na'am.
Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Sai ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adabun azim.
Na'am.
Sannan abu na biyu, Qur'ani yakan ambaci masallaci da ma'anan masallaci mai alfarma. Zaka ji ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun.
Na'am.
Sannan Alqur'ani yakan ambaci masallaci yana nufin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya ce la taqum fiha abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Wanda ana maganan masallacin Annabi ne, wasu kuma sun ce masallacin Quba ne. Sannan abu na huɗu, da ka ga Qur'ani ya ambaci masallaci ya ce masa masallacin cutarwa. Wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran. Duk masallacin da za a gina dan a raba al'ummar musulmi ya zamanto masjidil gina. Sannan akwai masallacin Makka wanda ake kiran shi masallaci mai alfarma. Za ka ga galibin ayoyin Qur'ani akan wannan suke ɗabbaƙuwa.
Na'am.
Irin su qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falanwalliyannaka qiblatan tardaha wa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami. Sannan Allah ya ƙara magana a gaba, wa min haythu kharasta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-harami wa innahu lal haqqu min rabbika wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Ya ƙara yin gaba a cikin suratul Baqara ya ce wa min haythu kharasta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li'alla yakuna lin-nasi alaykum hujjatun illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni wa li'utimma ni'matahu alaykum wa la'allakum ainihin wato tatadun.
Shehu. Na'am. Na'am.
Sannan ya ƙara faɗa cikin suratul Baqara ya ce wa qutuluhum haythu taqimtumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl wa la tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan ya ƙara tafiya a cikin suratul Baqara ya ce zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab.
Na'am.
Ya ƙara tafiya cikin suratul Baqara ya ce yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah.
Na'am. Na'am.
A suratul Ma'ida Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil haram an ta'tadu.
Na'am.
Sannan ya ƙara faɗa a cikin suratul Anfal ya ce wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kanu awliya.
Shehu. Na'am.
A suratul Tauba ya faɗa ya ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al masjidil haram.
Na'am.
Ya ƙara faɗa ya ce aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir. Ya ƙara faɗa ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun wala yaqrabu al masjidal harama ba'da amihim hadha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace a suratul Isra'i subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami. A suratul Hajj ya ce innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad.
Na'am.
A suratul Fath ya ce humul ladhina kafaru wasuddukum ala al-masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla.
Na'am. Na'am.
Ya ƙara faɗa ya ce laqad sadaqa Allahu wa rasuluhu ar-ru'ya bil haqq la tadkhulunna al-masjidil harama insha Allah.
Na'am.
Sannan Allah ya ƙara faɗa yake cewa alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Wanda wannan ana maganan dukkan masallatai ne na duniya, cewa walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimas sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira.
Na'am. Shehu kake. Na'am. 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 Na'am.
Kaga masajid a nan wajen banda wa'ancan masallatan. To wannan ne yasa kake ganin Allah sai ce mana wa annal masajida lillahi Fala tad'u ma Allahi ahada.
Na'am. Na'am.
Wanda masajid din ya ƙunshi abu biyar, wanda gaɓoɓin da abu uku kai, waɗannan gaɓoɓi guda bakwai na Allah ne, kakka kuskura kai ma kowa sujjada da su. Doron ƙasa ga baki ɗaya na Allah ne, kakka bauta ma kowa da su in ba Allah ba.
Na'am.
Sannan inda aka ware a matsayin masallaci ba a bauta ma kowa a gurin idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na'am.
Yayin da na ambaci waɗannan ayoyin a cikin Qur'ani da yawansu inda Allah ya ambaci masallaci, to za ka fahimci tun da kaga Allah ya ka kawo abun haka, to masallaci yana da muhimmanci a gurin shi, shi yasa ya dinga maimaita masallaci din.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ba wani ɗan adam ba ne yake da tsarin da za a yi a masallaci, Allah ne yake da tsarin da za a yi a masallaci da annabi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi
Duk mutumin da ya je ya kawo wani tsari wanda ya saɓawa na Allah, ya saɓawa na annabi, sannan aka zo aka yi masa biyayya cikin abin da ya saba ma Allah, to dole kuma a jira fushin Allah subhanahu wa ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da haka yanzu zaɓin da malamai suke da shi biyu ne.
Na'am. Na'am.
In ka ce a sa face mask a rufe fuska, wannan wani abu ne na daban.
Na'am.
Amma maganan daidaita sahu a masallaci da aka yi da rufe masallaci, ni dai yanzu ba zan iya yin fatawa ba don wannan abin in ce a rufe masallaci yanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ba zan iya yin fatawa ba yanzu don wannan abin in ce a daina daidaita sahu a masallaci.
Wato Shehu, ma'anan maganan ka cewa daidaita sahu ma tana cikin sallah.
A tana ciki mana, hadisai sama da 40 annabi yana magana. Me yasa kaga Allah ya buga misali cikin suratul Saffi har a wajen yaƙi sai da ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus.
Na'am, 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 na'am.
Sannan Allah ya rantse da ya ce wasafati saffa, wanda wasu malaman sun ce mala'ikun da suke sahu sahu a wajen Allah ne, wasu suka ce a'a, sahun da muke yi a sallah saboda daidaituwarsa sai da Allah ya rantse da shi yake wasafati saffa.
Na'am. Na'am.
To ita lalura ne idan ta zo tana halatta abin da yake da haram ne bai halatta ba.
Na'am.
To idan a da an yi uzuri cewa haka abin yake, to yanzu ni ba zan iya yin fatawa ba in ce a rufe ɗakin Allah saboda wannan dalilin.
Eh. Na'am. Na'am.
Duk kuma malamin da ya ga zai iya yin fatawa, ni kaɗai zan mutu, ni kaɗai za a saka a kabari, ni kaɗai za a mun tambaya, ba wanda zai iya amsa tambayar a madadina.
Na'am. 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 Kowa da tambayarsa.
Wanda duk ya ga zai iya yi, zai iya kuma ɗaukar matsalar in ya je gaban Allah shi sai wa mutane fatawa.
Na'am. Sosai. Na'am.
Kuma kamar yadda na faɗa, a lokacin da coronavirus ta taso, malamai a Najeriya kaso 100 a cikinsu 90 da wani abu kuwa ya yi magana.
Na'am.
Amma wannan matsalar ta tsaro da na gama magana a kanta, kowa ne ya yi magana?
Gaskiya ne. Wannan magana kowa ya yi magana gaskiya ga tambaya.
To, kowa ne ya yi magana? Tare da cewa mu matsalar tsaro da take damun al'ummar mu ita ce mafi zama musiba sama da wannan matsalar ta corona.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yawa wannan ita ce matsalar da ke faruwa. Ita kuma sallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace ta a Ƙur'ani sama da waje 50.
Na'am.
Sama da waje 50 Allah yana ambata sallah. Amma bari saboda yanayi na kuncin lokaci, waje ɗaya kawai nake so inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan alaƙan sallah da ainihin wato malamai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ilimi a cikin suratul Araf. Aya ɗaya kawai nake so in yanzu kaga lokacin da aka shiga lockdown ɗin nan, ka san cewa sarki maganar rafin fyaɗe da ake yi a cikin lockdown ɗin nan, sai da aka ƙirga wanda ake da shi, sai da aka ƙirga an ma ƙananan yara fyaɗe sama da 3,000 da wani abu a Najeriya.
Eh. Shehu, gaskiya ne, akwai lokacin da aka turo mini wata yariya, karaman yariyar shekara 6, aka rape ɗinta, aka saka ta a masallaci ta mutu cikin lockdown ga.
To kai ne shekara 6 ka gani, akwai yarinyar da wata 3 da zuwan ta duniya aka yi mata rafi sai da hannun cikin ta ya fito.
Wata 3. 3 months.
Wata 3, 3 months.
Wala lockdown ga ya kawo damuwa.
Menene menene dalili?
Na'am.
Yanzu ai na sha faɗa ko a zuwa na Kano ɗin nan cikin karatuttukan da na yi. Na Ce in kaga kana da matsala da abu uku, ka bincika alaƙarka da abu guda uku. Na farko, idan kana musulmi kaga kana fama da baƙin ciki kullum da ɓacin rai da ƙuncin rayuwa, ka binciki menene alaƙarka da Ƙur'ani wajen karanta shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
A ina za ka samu wannan? Wannan sai ka tafi Suratu Taha. A nan ne Allah ya ce wa man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. In dai za ka bijire wa dokar Allah ta hanyar littafin shi, baka da alaƙa da shi wajen karanta shi, to Allah sai ya haɗa ka da ƙuncin rayuwa. Abu na biyu shine in kaga kana fama da shaƙawa, duk abin da ka shirya za ka yi a rayuwa kaga ka rushe, ka karye, ba kai nasara ba. To ka bincika ka gani menene alaƙar ka da iyayenka.
Wow. Alakanka da iyayenka. Na'am.
Alaƙanka da iyayenka, a ina za ka samu wannan? Sai ka dawo Suratu Maryam shi kuma. Annabi Isa ya ce wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Idan kana musulmi kaga fadawa cikin manya-manyan laifuffuka yana maka sauƙi, to ka bincika ka gani menene alaƙarka da sallah. Duk lokacin da alaƙarka da sallah ta yi rauni, to sai ka samu kanka cikin wannan matsalar. Allah ya faɗa a Suratul Ankabut aya ta 45, ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, sai ya ce masa wa aqimis sala, ka tsayar da sallah. Sai ya ce masa inna salata tanha anil fashai wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kaga sai ya ce sallah tana hana alfasha da munkari. To sai aka hana mutane zuwa masallaci, ba dole aikin banna ya zo yawa cikin mutane ba wanda ba a yi da.
Wallahi shehu. Wallahi.
Eh?
Wallahi an kulle har ba iyaye haji ma. Hatta shai hatta ranar Idi ma kowa gidansa yayi.
To ba dole mutane, sallah tana da tasiri gurin hana mutane aikin banna.
Kai.
An zo an kukkulle su, an hana su zuwa sallah. To kaga dole ne ya zamanto wato a banna ta faru cikin mutane, dole ne.
Domin shehu, maganan ka gaskiya ne. Yau in an ce kowa ya zauna a gidansa, yanzu she ba ku gwada mana ya za a yi protecting ɗin kai ba, kuma ba sake kuma gwada ya za a yi a ciyar da waɗanda ba su da shi ba. Malluma da suke amfanarwa, ya za a yi a ciyar da su? Duka ba yi tunanin wannan ba, a kowa ya je ya kwana gida. Ba ko ba ku tunanin ya za mu yi tsakaninmu da Allah, ba yi tunanin wannan duka ba, a kowa ya je gida ya je ya bacci.
Wallahi ina rantse maka da Allah sarki.
Na'am.
Akwai matsalolin da inda dan tawa ce, dan tawa maslaha, ba dan amana ta ilimi, wallahi ba zan yi magana a kansu ba.
Wow.
Saboda ni ka ga yanzu idan an zauna an yi shekara ba a fita ba, ni Allah ya rufa mun asirin da ina da abin, ina da yadda zan yi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amma yaya za ka yi sarki, kullum kana cikin al'ummar da wani zai zo maka, mace ta zo gabanka ta tsaya da yara tana kuka, an waye gari babu abin da za a ci, yaran suna kuka, ta yaya hankalinka zai iya kwanciya?
Talakawa, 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 talakawa jama'a. Kai, na'am. Na'am.
To yanzu mu dawo, bari in karanta maka aya ɗaya cikin Suratul Araf zuwa biyu.
Na'am.
Daga nan sai mu birki.
To.
Allah maɗaukakin sarki lokacin da ya ba da labari akan Bani Isra'ila,
Na'am.
ya aika musu Annabi Dawud. Wasu malamai sun ce wannan abin ya faru a zamanin Annabi Dawud ne.
Na'am.
Allah ne ya ce was'alhum, ka tambaye su, an alqaryati allati kanat hadiratul bahr, akan garin da yake kusa da teku.
Na'am.
Wasu mutane ne masunta ne, ba su da sana'a sai ta kamun kifi. Allah sai ya ce idh ya'duna fi sabti, lokacin da suka ƙetare iyaka ranar Asabar.
Na'am.
Ista'atihim hitanuhum, lokacin da kifi zai dinga zuwa musu.
Na'am.
Yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'atihim. Mutanen nan an zaɓan musu, an ce ku ɗauki ranar Juma'a a matsayin ranar ibada, ragowar ranaku ku ci gaba da harkokinku.
Na'am.
Sai suka ce ba sa son Juma'a, Asabar ɗin suke so. Da Allah ya tashi musu jarrabawa, ranar Asabar ɗin da suka zaɓa, aka ce to kada su sun kamun kifi a rana.
Na'am.
A ranar Asabar ɗin kifi sai ya zo a jajjere, ka gan shi da mugun yawan da kamar kifin zai tako tudu saboda yawa. Amma wa yau la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba ranar Asabar ba kifin sai ya zuwa.
Na'am.
Allah sai ya ce musu kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Mun musu wannan jarrabawan ne saboda waɗannan mutane mutane ne fasikai. Ana cikin wannan yanayin ne sai gari ya rabu gida uku. Sai aka samu wasu sai su je ranar Juma'a ko su rami ko su ajiye wani abu wanda idan kifin ya zo ran Asabar ya shiga, ranar Asabar ba zai iya fita ba, ranar Lahadi sai su kama kifin.
A'a.
Idan kai magana sai su ce ai Allah ya ce kar a kama kifi ne ranar Asabar, ai ba Asabar din suke kama ba, yau Lahadi suke kama kifi. Kaga dabara, a hana ka abu ta ƙofa sai ka fita sai ka dawo ta windo.
Na'am.
To da aka samu garin ya dare gida haka, sai Allah ya ce wa iz qalat ummatun minhum, sai aka samu wasu masu wa'azi suka tashi suna cewa jama'a wannan abin da ake na dabara ba daidai ba ne.
Na'am. Mm.
So sai yan ba ruwana suka ce lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, ya za ku dinga wa mutanen da su ma kansu abin da suke sun san ba kyau, Allah zai hallaka su au mu'adhibuhum azaban shadida, ko dai musu azaba mai radadi. Qalu, sai masu faɗan suka ce ma'aziratan ila rabbikum, muna faɗa ne don yanke hanzari gaban Allah, in an je Allah ya tambaye mu, mu ce mun faɗa mun sauke nauyin da ke kanmu.
Na'am.
Wala allahum yattaqun, ko kuma ba mamaki su wanda muke faɗawa su dawo su ji tsoron Allah. Wanda duk kaga muna magana akan shi, wallahi wannan shine dalili.
Na'am.
Ko dai kai da muke faɗa ma Allah ya taimake mu, ya taimake ka ka dawo ka gyara kurakuranka don ka tsira a lahira.
Mm. Na'am.
Ko kuma mu mun sauke nauyi, in an je lahira Allah ya tambaye mu mun faɗa, eh mun faɗa, dama dole ka yadda wannan ba haƙƙin mu ba ne.
Na'am. Na'am.
To shine sai Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin da suka bar abin da ake musu wa'azi da masifa ta tashi zuwa, Allah sai ce an jina alladhina yanhauna anis su, waɗanda suka hana mugun aikin su kaɗai muka tseratar. Da haka in aikin ɓanna ake, da wanda ya zauna ya ce shi ba ruwan shi, ai ba matsalar sa bace, da wanda yake yin aikin ɓannan, wallahi in aka tashi hukunci sai Allah yake musu.
Mm. Shehu, ko ba ruwan, akwai ruwanka ba ruwanka, duka Allah zai gama da kowa.
Akwai ruwanka mana. Ayin kana musulmi ana ɓanna dole ka zama mataki uku: ko ka hana, ko ka fito kai magana, ko abin da ake yi ka kyamaci abin a zuciyarka. Amma ka zauna ka ce wai kai ba ruwanka, da ka gane kurin mutum zai gane kurin shi. Da haka Allah sai ya ce wa akhadna allazina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsukun, sai muka kamo inda suka yi zalunci da azaba mai tsanani saboda abin da suka yi na fasikanci. Allah ya ta ce musu falamma a tau, lokacin da suka yi taurin kai, amma Nuhu anhu, akan abin da aka hana su aka ce su bari suka ki bari, qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku zama bire kaskantattu. Kaga mutum yana zaune ba yadda za a yi kawai, sai dai a ga ya juya raƙaƙa raƙaƙa kawai ya zama biri.
Eh eh.
Kwarai.
Ah, Shehu, Allah ya jujjuya mutane suka zama biri.
Ita ce. Kwarai, ya zama birai. Ai Allah ya faɗa a suratul Baqara, ya ce wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fis sabti, ai kun san wanda suka wuce gona da iri a cikin Qur'anan Asabar da muka ce musu kada sai abu suka yi, fa qulna lahum kunu qiradatan khasi, muka ce musu zama bare kaskantattu wulakantattu.
Mm. Mm.
Mutum dan adam kana kallo haka zai juya raƙaƙa raƙaƙa zama biri.
Wa iyazu billahi. Wanda ya je kama kifi kawai sha Allah mai da shi biri. Wa iyazu billahi. Lalle an yi wani zamani. Lalle an yi wata zamani.
Allah ya ce musu kassi suka yi. Ka gane?
Na'am.
To Allah ya faɗa ayoyi guda biyu bayan wannan cewa itta'addana rabbukum la yab'athanna alaikum ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al adabi inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Sai ya ce wa qatta'nahum fil ardi umaman minhum as-salihun wa minhum duna dhalika wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Da ya gama sai ya ce to fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan wa'ancan mutanen sun wuce, mutanen kirki suka sake biyo baya, sai aka samu wasu mutanen banza sai suka sake biyo baya. Kaga warisul kitaba, sai suka gaji littafin Allah, sai zamanto ya kuduna arda hadal adana, suna karɓan kaddara ta duniya akan littafin Allah.
Mm. Eh.
Wa yaquluna, sai su ce sayughfaru lana, ai wannan abin da muka yi na karkatar da littafin Allah, muka yi cuwa-cuwa muka samu wani abu, ai za a yafe mana. Wa in ya'tihim ardun misluhu, in wata kaddarar ta duniya ta sake zuwa, ya khudu, sai su sake karɓa kuma. Allah ya tunatar da su ya ce alam yu'khad alaihim mithaqul kitab, ashe ba a ɗauki alƙawari da su ba akan littafin Allah cewa Allah ya qulu alallahi illa alhaq, kas su kuskura su faɗi maganar da ta shafi Allah in dai ba gaskiya za su faɗa ba. Wa darasu ma fihi, kuma su karanta abin da ke cikin littafin, za su gani, za su san cewa darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun, gidan lahira ya fi zama alheri ga waɗanda duk suka ji tsoron Allah. Afala taqilun, Allah ce ba za ku yi hankali ba. To da ya gama sai ya faɗa mana abu guda biyu, sai ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, wanda suka yi riko da littafin Allah, wa aqamus salata, sannan suka tsayi da sallah. Kaga akwai alaka tsakanin riƙe alqur'ani da sallah. Sai Allah ya ce inna la nudi'u ajral muslihin, wallahi ba za mu taɓa tozarta ladan mutanen da suke masu islahi ba ne, masu son sai an yi gyara a doron ƙasa. Don haka ni magana da nake faɗa yanzu
Amma Shehu, kamin ka ci gaba. Gaskiya ai wani zamani Allah ya juya mutane biri, she ya yi mai da su, ya kuma dawo da su, ko dai a'a haka suka mutu?
A'a, ina.
Haka suka mutu birori?
A'a, ba haka Allah ya kashe su a matsayin da a To shi Allah
A'a. Shehu, ya hankuri, ko dai saboda kamin gafara hankali na zo, ko dai shi sa Turawa suke cewa a da Allah ya halicce mu, mu duka birori ne, daga birori muka zo muka zama mutane. Ko domin hankali na je wurin yanzu, domin gaskiya kaga wannan tarihi gaskiya ban taba ji ba, gaskiya ban taba ji ba. Amma muna samu muna faɗa da sunan shiga Turawa a nan cewa ai kai wayannan bakake da ai birori ne, daga birori aka zo aka zama mutum. Sun kuma kawo ka duba kan ya sunan shiga tarihin da Turawa suka bayar, wai a da mutum duka biri ne, daga biri ya zo ya fara zama, ya fara mikewa, chimpanzee ko menene, ya fara mikewa, ya fara mikewa har ya zama mutum. Ko dai wannan tarihi, domin an ce komi na cikin Kur'ani, komi Allah, komi da muke yana cikin Kur'ani. Ko dai wannan tarihi ne suka gani suka kasa gane, suka ce a da mu duka birori ne, ko dai a'a?
A'a, ai ka san akwai abin da idan ka riga ka shiga matsala, to za ka so ka kowa ya shiga cikin matsalar ai. Yanzu misali za ka ga idan aka ce an kulle ka kana prison ko kana hannun 'yan sanda, sanda kake zaune in ba kai kaɗai ba ne a wajen, sai ka ga zaman bai damun ka.
Haka ne, gaskiya ne, yankuna da yawa, gaskiya ne, eh.
Amma da an ce kana zaune kowa zai fita, ga kai kaɗai za a bari, sai ka ga damuwar ta fi yawa. To cewa kowa biri ne asalin shi, sai da su mutanen da ke tallata wannan abin sun san a cikin al'ummar su akwai wanda suka ma Allah laifi ya mayar da su birai.
Okay, na'am.
Kaga in sun ce kowa biri ne, yanzu ba an zama ɗaya ba?
Eh, wani tarihin su wai bakake birori ne.
A'a, ƙarya ƙarya suke yi.
Wani
Allah ya ƙara faɗa suratul Ma'ida a aya ta 60. Ya ce qul hal unabbiukum bi sharrin min dalika, ba zan ba ku labari abin da yake mafi sharri ba ne akan wannan, masubatan indallahi, abin da yake shine a matsayin makoma a wajen Allah. Sai ya ce man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa ghadiba alaihi, ya fushi da shi, wa ja'ala minhu al-qiradata wal khanazira wa abada tagut. Ba ma bire ba, har da waɗanda suke Allah mayar da su aladu da kuma suka koma suka bauta wa ɗagutu.
Wa iyazu
Allah ya ce ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Wannan ya faru a tarihi, amma mu abin da muka karanta a Qur'ani yana raddin wannan cewa ƙarya ne. Domin kaga mu Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ne. Wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, daga wannan ran ƙwaya ɗaya ya halicci matarsa, ita ce Annabi Adamu. Wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Daga nan ya yaɗa maza da yawa da mata da yawa. Wanda duk ya ce maka asalin ɗan adam biri ne, to in shi ne ɗan asalinsa biri ne, to wannan ya jingina ma kansa. Amma mu ba mu yadda cewa asalin ɗan adam biri ba ne, mun dai yadda akwai al'ummar da ta ma Allah laifi kuma yadda mayar da su birai da nassin Qur'ani.
Shehu, kace har ba bire ba, har da aladu Allah ya mai da mutane.
Har da aladu.
Gashi nan na faɗa maka aya ta 60 a suratul Ma'ida.
Na'am, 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 na'am. Na'am.
Kuma wani lokaci ana iya barin ka a matsayin ka na mutum ɗin, amma a canja halittar ka daga ɗabi'ar ka daga ta mutum ɗin ta koma ta aladen ko ta koma ta birin.
Lalle an yi dabbobi kenan. Wa iyazu billah.
Ka gane? Yanzu ka kalla ka gani.
Na'am, na'am.
Yanzu ɗabi'ar da ake yi a ƙasashen Turai na mutum ya zo kan hanya ya sadu da mace kowa na kallon shi. Wannan ɗabi'ar ta mutum ce ko ta dabba?
Wallahi ta dabba ce kuma kare. Haka ne, ta dabba ce kuma kare ko bunsuru. Haka ne?
To a hakan har yanzu wannan maskon Allah yana yin shi.
Mm.
Ɗan adam sai kaga an canja ɗabi'arsa ta mutum, gashi mutum ɗin ne amma yana ɗauke da ɗabi'a ta dabbobi.
Lalle. Lalle magana, lalle haka ne, lalle haka ne. Na'am.
To yanzu a Allah ya taimaki sarki, kada mu sauka daga kan abin da muke kai yanzu a alaƙar musulmi da masallatansu da kuma sallah da abin da sallah take ragewa na ɓanna idan ana yin ta cikin al'ummar musulmi.
Na'am. Na'am shehu. Eh, eh. Na'am. Mm. Na'am.
Ni dai kamar yadda na faɗa, ni ba zan iya yin fatawa ba a yanzu in ce a kulle masallaci, a daina zuwa sallah, a daina haɗa sahu saboda wannan matsalar.
Na'am.
Dan na samu labari an ce akwai malaman da suka fara yi cewa wai duk wanda zai zo masallacin su Juma'a mai zuwa an ba shi da face mask kada ya zo.
Na'am.
Sannan suna maganin cewa su za su fara social distance saboda wai kada a zo a rufe masallatan.
Na'am.
Jihar Lagos da aka yi na farkon ma, abin mamaki wai abin da ba a yi ba a kudancin Najeriya sai ga shi a arewacin Najeriya.
Na'am. Na'am.
Jihar Lagos da aka kira su, aka sa dokoki, aka ce daga ciki za su yi social distance.
Alhamdulillah. Na'am. Mm.
Sannan sai an san adadin kowane limami, mutum nawa za su halatto masallacin shi.
Mm.
Sannan da yara waɗanda ba su kai 18 ba da waɗanda suka wuce shekara 50 ba wanda zai zo masallacin. Malamai suka yi ittifaƙi suka ce ba za su iya ɗaukar wa addini wannan alƙawarin ba.
Na'am.
Za su jira ran da gwamnati ta buɗe ta ga dama su zo su yi sallah a masallaci, amma ba za su iya ɗaukar wa addinin Allah wannan alƙawarin ba.
Mm.
So saboda haka ni yanzu kamar yadda na faɗa, ko malamai in sun ga dama su faɗa abin da yake na daidai a yanzu, cewa a Najeriya matsalan nan ta corona ba ita bace tafi damun mu. Matsalan typhoid da malaria wallahi ya mafi damun 'yan Najeriya sama da matsalar coronavirus.
Na'am. Na'am.
Sannan matsalan tsaro ya fi damun mu sama da wannan matsalar.
Ehe. Na'am. Na'am.
Sannan ya kamata a duba makomar mutane talakawa.
Mm. Na'am.
Kaso 70 na mutanen Najeriya kullum sai sun fita suke nemo abin da za su ci.
Na'am.
Idan ka kulle, ina makomarsu take?
Mm.
Sannan idan ana maganan mutuwa ne saboda kar su mutu, ai a banza yanzu ana zuwa aje a kashe mutane.
Na'am. To maganan kenan.
So saboda haka wannan shine kullum abin da nake magana, in abu ya taso in haska in ci ya kamata malaman addini su yi magana. Wasu su fahimce ka, wasu kuma su sa son zuciya da gangan su ke fahimtar ka.
Mhm.
Saboda haka mu yanzu, ni yanzu kamar yadda na faɗa, ni na riga na gama magana.
Na'am.
Saboda ni kaɗai zan mutu, ni kaɗai za a saka kabari.
Mm. Na'am.
Abin da na sani gwargwado na ilimi amana ne, kuma na san akwai ran da Allah zai tambaye ni akan shi.
Haka.
Saboda haka abin da na karanta na daidai shi zan faɗa na sani.
Mm. Na'am.
Duk kuma abin da na fahimci son zuciya ne, kowa ya kawo shi, wallahi ba zan iya faɗarsa ba, dan baka da abin da za ka yi.
Na'am. Mm.
Ƙarƙarin matakin ƙarshe da ɗan adam zai iya ma shi ne ya ce bari ya kashe ka ka bar duniya.
Mm.
Idan ya kashe ka, akwai wani mahaluki da yake da iko ya ce bari ya kashe kai sake dawo da kai duniya dan ya ci gaba da ma azaba?
Da sam. Mm.
To Allah kaɗai yake da wannan. Allah kuma da yake da wannan shi ya kamata mutum ya tasa a gaba sama da duk wani mahaluki.
Na'am.
Don haka wannan mu shi ne matsayinmu.
Na'am.
Yawwa.
Masha Allah.
In ma ana neman sauƙi ne a gurin Allah, to ga Allah za a koma sai ya kawo mana sauƙin wannan al'amura.
Haka. Na'am.
Kiran da nake zuwa ga talakawa, Yan uwana, abubuwa ne guda biyu. A mu koma zuwa ga Allah, mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya yaye mana waɗannan matsaloli da muke fuskanta a ƙasar nan.
Amin.
Duk wani mutum da kuke ganin wai zai iya fitar da ku, kowa ya aka kama, na rantse da Allah ba zai iya ba. Amma wallahi Allah mun san cewa zai iya. Saboda haka Allah zai iya.
Na'am.
To abin da yake na Allah ne, mu koma abubuwan da muke na ɓanna mu rage.
Na'am.
Mu tuba mu koma zuwa ga Allah, sannan mu ci gaba da yin addu'o'i, Allah kai mana mafita. Wannan wallahi ina ganin shi kaɗai ne abin da ya rage wanda zai fitar da mu a ƙasar nan.
Na'am.
Amma duk wanda kake ganin kaman wai da gaske ke, in ka tasa shi gaba sai an taba za ka gane makareci ne, ba da gaske ke ba, yana da hadafi, yana da manufa. Har masu kuka an samu da a masallatai da komai da komai, kowa ya sani ana yin abu kaza a ƙasar nan, ana yin abu kaza a ƙasar nan.
Na'am.
Amma yanzu kowa ya san sun daina kukan yanzu. Ka gani?
Na'am, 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 na'am.
Yanzu mu suka bari da kuka yanzu.
Eh, yanzu an daina kukan masallaci.
Eh, mu aka bari da kuka yanzu.
Na'am, na'am.
Saboda haka ni gaskiya ina ganin nan zan tsaya mu dan ba mutane dama da aka da an kwana biyu ba a yi program ba, wanda yake da tambayoyi da zai mana ko biyu, uku, huɗu haka mu amsa.
Na'am.
Allah ya maka albarka sarki, ya ƙare maka albarka.
Amin.
Mu kuma wannan hali da muke ciki, Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare shi. Su kuma shugabanni, nauyin da Allah ya ba su, Allah ka ba su ikon saukewa, dan mulki zai ƙare.
Amin ya Rabbi. Masha Allah. Amma shayi, ina da tambaya kamin a fara kira. Tambaya da muke yi shine, shin wani irin mataki gwamnati ya ɗauki, kaman kan da gwamnati ya ɗauki ya sunan shi nan, cewa zai ya ɗauki ƙarfi, cewa zai ɗauki mataki, zai kulle Kaduna. Wani irin mataki ya ɗauki lokacin da ake zuwa ake kama irin 'yan kidnappers nan, a je a kidnapping mutum, a je a yi mata shaɗe, da irin a zo a kama mutum gidansa a yanke, da irin mataki, wani irin mataki aka ɗauki wayanda aka bi su a daji da muka zo muka yi kuwa kuwa, aka je aka yi musu yankan rago, wani irin mataki aka ɗauki, wani irin mataki kuka ga gwamnati ya ɗauki?
Wallahi wannan jama'ar gari ne za su baka shaida an ɗauki mataki ko ba ɗauki mataki ba. Idan masu bugowa sun bugu yanzu, watakila duk wanda ya san Kaduna da halin da take ciki shi zai faɗa maka. Ai akwai abubuwan da kakan faɗe su ka bar mutane su zama alƙalai su yi hukunci.
Na'am, na'am, haka ne, gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga nake kira, kola?
Sunana Usman Aliyu Faye, ina kira ne daga nan jihar Yobe garin Fati.
Ah, Malam Usman Aliyu, shugaba na Defender. To, muna jin ka, kana tare da Malam Asadu Sunna akan lockdown na Najeriya da Kaduna da za a yi. Me kake da shi na faɗi?
Eh, gaskiya abin da zan ce wa malam sai dai in ce Allah ya saka mishi da alkhairi akan ababen da ya faɗa mana.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya sanya shugabanninmu su ji kiran da malam yake musu su gyara akan ababen da suke yi mana.
Masha Allahu, masha Allahu, masha Allahu.
Sannan ina ƙara godiya ga shi malam, kuma don Allah a sanarwa da 'yan uwanmu cewa idan mun saba wa fahimta bai zama mun saba wa addini ba ne.
Na'am. Na'am.
Idan mun saba wa fahimta bai zama mun saba ma addini ba ne.
Na'am.
Za ka ga mutane sun zake suna faɗan maganganu na cin mutunci wadda kai kankin kanka in aka yi maka irin wannan magana ba za ka ji daɗi ba.
Na'am.
To haka shi ma wadda za ka gaya mawa ba zai ji daɗi ba.
Sosai.
Sai dai ya yi haƙuri.
Na'am.
Kuma ba mu da abu wadda yake a rayuwa kamar lokaci wanda baya maimaita kanshi.
Na'am. Na'am. Haka.
In ya wuce bai ƙara dawowa, wannan kayan sun nashi sai kuma wani.
Haka ne, gaskiya ne.
To don haka yan uwayenmu, don Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri, su dinga gyara zantukansu lokacin da suke yin comment da sauran ababa.
Na'am.
Muna ganin ababa, wallahi abubuwan da muke gani inda su
Network. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga nake kira, kola?
Sunana Mustapha Bala, ina kira daga Najeriya, Funtuwa.
A'a, Malam Mustapha Bala daga Najeriya Funtuwa. To kana tare da Malam Asadu Sunna akan batun lockdown da za a yi a ƙasar Kaduna. Me kake da shi naka na faɗi a kai?
Eh, na ji duk bayanan da malam ya kuma ina mai fatan alkhairi.
Masha Allah.
Kuma wannan matsaya da ya zo da ita, gaskiyar magana ne ma ina goyon bayan shi akan wannan ra'ayi nashi.
Na'am, na'am.
Da kuma ƙarin shawara.
Na'am.
Ya kamata a ce su malamai suna da wata ƙungiya ta malamai wadda za su riƙa magana da yawu ɗaya. A duk lokacin da irin wannan abin ya faru, misali alal akalla su tunkari gwamnati da cewa su ga ra'ayinsu, ga shawararsu bisa abin da suka sani.
Very good. Na'am.
Tunda Allah ta'ala ya ɗora ma in dai shugaba yana jin shawara.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ɗora mashi nauyin cewa ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasul wa ulil amri minkum, ma'ana mutane su biyayya ga Allah da manzo da kuma shugabanni.
Na'am.
To su kuma shugabannin Allah ya ɗora masu yin biyayya ga ra'ayin malamai domin su suka fi su sanin abin da ya fi zama daidai.
Na'am.
Ya zama suna da wata ƙungiya a kungiyance wadda za su iya tunkarar gwamnati, hukuma, ma'ana misali gwamnan jiha, akan cewa wannan abin da ake so a yi su suna ganin ga wata mafita wadda tafi abin da yake ɗauka a matsayin mafita. In Allah ta'ala ya sa yana nufin alheri, shi ma zai yadda da shawarwarin su, ya ɗauka cewa sun zo da abin da ya fi nashi, kuma sai ya amsa, sai ya yi, sai kuma abin ya zama maslaha. Ina ma malam fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Wa sallallahu ta'ala wa barakatuh. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Alaikum sa sarki zaki, ne ma fata alheri.
Muna amsa, Malam Abdulrahman ne da ƙasar Libya. To kana tare da Malam Asad Sunna akan lockdown da za a yi a ƙasar Kaduna.
Gaskiya ne, ina wa malam fata alheri, kuma sannun ku da ƙoƙarin tattauna ne ji ana yi gaskiya.
Masha Allah, mun gode sosai.
Kuma wannan tattauna gaskiya ta yi daidai, kuma Allah ya sa shugabanni ya zabi da su karɓi shawarar da ake ba su.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Dan saboda su matsalar shugabanni ba su iya ga kowa ba sai wanda ka bi doka.
Na'am.
Da zaran ka ce za ka bi doka, to duk shugabanci gare ka mulki ga kariya. Kuma muna yi hakan gana saboda addinin bare tashi hankali, su kun ba san wannan ba, sai a ce da kai dan baka tashi hankali duk abin da ɗoro kanka za a sauƙi.
Na'am. Na'am.
Dan Allah shugabanni su riƙa Allah su gyara halin su.
Masha Allah, masha Allah.
Dan gaskiya ba ka zawa ka kubule mutum cikin gida wahala ta kashe shi, kuma ka hana shi ta waje kai dan ka tara abin da za ka ci gidanka.
Na'am.
Dan saboda abin da ya koro shi, abin da ya so da cikin gida wahala ta kai shi, kuma waje ka hana shi, to me ka sai shi? Gaskiya su gyara halin su.
To mun gode maka.
Allah, saboda matsalar da an gaban mutane ta ma ƙarfi wanga ba suka tare tare da mutane saboda su kare lahiyar mutane, tun da duk tara gudun mutuwa da aka yi sai corona ma ka sha sai kuma ana ta kashe mutane gaban za iska.
To mun gode maka kola.
Allah kuma Allah ya sa su gane.
Amin, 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 amin kola, mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, mai gidana sarki zaki.
Wanga dan wana ne, babban yayana wana ne. To Alhaji Abbas, kana tare da Malam Asadus Sunnah akan lockdown.
Alkhairi, Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi.
Muna amsawa,
da wannan hidima da kake wa jama'a.
Da gode.
Sannan malam kuma ina masa barka da zuwa, ina gaishe shi, ina masa fata alkhairi.
Na'am.
Kuma a gaskiya irin wannan jawabai da malam ke fitowa yake wa al'umma, wallahi muna karuwa ƙwarai da gaske, don duk abin da malam ke faɗa ga wanda yake a nan inda malam yake zai fuskanci malam na magana ne akan abin da ya gani kuma abin da ke faruwa a nan. Wannan matsala da na lockdown da ake magana ta, kaga kafin wannan ɗin an taɓa yin lockdown.
Na'am.
Kuma gabanin a yi lockdown kuma an saka mutanen Kaduna cikin wani hali. Ban sani ba ko malam na sane da kasuwa da aka je aka rusa.
Sosai.
Kaga mutanen nan babban kasuwa ne, an rusa kasuwa kuma ba gina musu sabon kasuwa ba, an bar mutane babu aiki, babu sana'a, sannan kuma ka zo ka yi lockdown ɗinsu kuma ka bar su a gida.
Ba wai abinci za ka ba su ba ko ka taimaka musu, babu wanda aka taimakawa kan shanin abinci. Yau haka mutane na nan suna kuka kan wannan masifa na lockdown. Idan Turawa, duk abin da Turawa suka yi, sai ka ga kuma mutanen Afirka, shugabanninmu sun taɓa zama nan ƙasashen waje, sun zauna, sun yi karatu, sun yi mu'amala da Turawa, suna shigowa kowane lokaci. Amma duk shigowa da suke, ba sa taɓa zuwa da wani idea da suka gani na Turawa da zai kawo ci gaba a ƙasashen Afirka. Suna su ne kawai su zo su gina kansu da iyalansu, su manta da talakawa. Kuma zaɓen nan idan aka tashi kuma talakawa ke mutuwa a kansu su je su yi zaɓa. Ni abin da malam ke faɗa gaskiya abu ne da yake talakawa masu saurare duk kowa ya mai da hankali. Kuma tashin hankali ba na musulmi ba ne, a kwantar da hankali, a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Malam, ina gaisuwa, kuma jiya na kira lokacin da ka isa ban same ka ba, amma na yi magana da Aliyu, ya ce min wai ka shiga bacci da yake a kake kake, amma insha Allah zan sake
Ko da zai ka kira Malam Abbas, muna program ne, amma in an gama zan kira insha Allah.
Masha Allah. To, mun gode. Baroki kira sannan mu bar malam yayi sauran bayanai da akwai jawabai sosai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga nake kira, kola?
Suna na Muktar Abubakar Sabo, ina kira daga Najeriya, Sokoto.
To, muna jin ka, Malam Muktar. To, kana tare da Malam Asadus Sunnah akan
Na farko, sarki zaki, ina wa fatan alheri.
Masha Allah, muna amsawa.
Sannan na biyu, ina isar da gaisuwa ga shi babban malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Masha Allah, masha Allah.
Ina mai gaisuwa. Da yake yanzu na ɗan Hausa na ga program ɗin, da yake ban ɗan tsaya, da yake na ɗan ga kawai yana magana akan matsala ta coronavirus. To gaskiya dai a taƙaice na ɗan dai hau ne kawai in kira shi kawai in gaisa, saboda ban mu saurari wannan program ɗin ba.
Ok, ba da man muka gama shi ga saurare kenan. Ora, bari mu doki kira sa'an na ƙarshe na sannan malam yayi bayani mu sake ɗaukan wasu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi.
Na'am, kola, sunan ka, daga nake kira, kola?
Sarki zaki, wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki zaki, ina kira na daga nan Milan, Italy.
Ok, kana kira daga nan Milan, Italy, ya sunanka?
Sunana Isaka Abu.
Ok, Malam Isaka, kana tare da Malam Asadus Sunnah akan zance na lockdown da za a yi a ƙasar Najeriya.
To wallahi sarki zaki, ina gaida malam fata alkhairi.
Na'am.
Eh, lalle na ji maganganun da malam yayi.
Na'am.
Amma irin abubuwan na hango, kamar mu da muke nan ga a nan Italy, ka san dai muna cikin wannan matsala na lockdown, amma masallacin ne mu nan ba a rufe mana masallacin ne ba, muna zuwa muna sallar Juma'a.
Na'am.
Kuma khamsa salawati.
Oh, okay, wato a Italy. Okay, kamar Ahmed, a Italy. Wato kuna cikin coronavirus na tsanani sosai, amma ba wanda ya rufe muku masallaci, kuna zuwa ku je ku yi sallan ku, ku kare, kowa ya tafi gida.
Sosai sosai.
Okay. To, muna jin ka.
Kuma abin da gwamnati, duk wata gwamnati tana taimako talaka da kuɗaɗe wanda suke suna cin abinci, suna wasu abubuwa na mura rayuwa na yau da kullum.
Na'am. Na'am.
To kamar can ƙasashen namu na Afirka, su yadda suke, su in sun ka likita wato ni za su ba talakawa ne. Abin da nake tambaya ke da ni.
Very good. Me da su ba wa talakawa, abin da kake tambaya kenan. Mun gode maka sosai. Mun gode maka, mun gode maka. Kola, da Allah mun doke ka saya kan layi, malam ya dan taliki wayanda suka kira daga da farko. Kola, saya kan layi. To, bismillah, shehu.
To, abin da wancan ɗan uwa ya magana, sarki na malamai, kafin in ba da amsa a kan shi.
Na'am.
Akwai wata matsala yanzu da take faruwa ma da ba kowa ya san da ita ba.
Na'am.
Ita wannan matsalar ita ce matsalar ƙasa da ƙasa yanzu. Yanzu misali, in za ka fita daga Najeriya ka je Ghana, ko daga Ghana za ka shigo Najeriya. Ka san cewa kwanan nan wani ɗan uwa ya shigo daga Ghana ya zo Najeriya, abin da ya faɗa min ya kashe $500 ya kashe.
Iyazu billahi. Na yi mamaki wallahi, na yi mamakin wannan.
$500 zai fito daga Ghana ya biya $150, wai kuɗin za a bincike yana da corona ko bai da ita. Ya shigo Najeriya ya biya $100, kaga $250. Zai fita daga Najeriya ya sake biyan $100, kaga $350. Zai shiga Ghana ya sake biyan $150.
Kaga $300 ya biya a Ghana, ya biya $200 a Najeriya.
Ya zama wanga ci da ciwo kenan.
So saboda haka mu ji tsoron Allah, mu faɗa wa juna gaskiya. Wannan maganan coronavirus ɗin nan, duniya ce kawai take so ta mayar da shi a matsayin wata siyasa ta neman kuɗi da ita. Ba mun yarda cewa akwai cutar, amma mu a nan Afirka yadda ake ruruta cutar, akwai cututtukan da sun fi ta hatsari, ba shi ba ne matsalar mutane. Yanzu kaga daga Ghana zuwa Najeriya kuɗin coronavirus ya fi kuɗin tiket ɗin jirgi tsada yanzu.
Sosai. Sosai.
Ka gani?
Na'am.
$500 fa wajen kusan 250,000 kenan yanzu a kuɗin Najeriya. Za ka biya na coronavirus ko in za ka shiga Ghana ka fito in kana Najeriya, ko wani ɗan Ghana zai fito ya shigo in Najeriya.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Maganar da ya faɗa, maganar malamai ta kasu gida biyu. Ta kasu gida biyu. In ka lura za ka ga Allah maɗaukakin sarki da ya tashi ya ambata kalmar malamai guri biyu a Ƙur'ani, sai ya kawo al'alimuna. A suratu shu'ara ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan alƙur'anin saukakke ne daga wajen Allah ubangijin talikai. Nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauko da shi ruhun amintacce shine mala'ika Jibrilu. Ala qalbika litakuna min al-mundirin bi lisanin arabiyyin mubin.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Sai ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Sai ya ce alam yakul lahum ayatun an ya'lamuhu ulama'u bani Isra'il. Sannan Allah ya ƙara faɗa wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama inna Allah azizun ghafur. Kaga sai ya ambaci malamai. To sannan ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. To malamai sun kasu gida biyu. Akwai malamai na Allah wanda suke ɗaukar abin da Allah ya sanar da su a matsayin amana, ba za su taɓa ha'intar mutanensu ba. Abin da zai baka mamaki, yanzu duk wata magana da zan faɗa ai a wannan matsalar, kaga ba maslahata nake kallo ba, ta al'umma nake kallo ko da addini.
Na'am.
Amma ana iya samun wani kuma da sunan shi malami ne zai zo ya ce zai mar raddi kan abin da na faɗa cewa ba daidai ba ne.
Na'am.
Da sunan malanta zai zo ya ce abin da na faɗa ɗin nan gaba ɗaya ma kurakure ne, duk abin da na faɗa ba daidai ba.
Abin da mutane kamata su duba wannan tsaro ne na misali na duka gaba ɗaya, na duka jama'a gaba ɗaya, abin da malluma ya kamata su duba kenan. Na'am.
To a ƙarƙashin wannan ne zaka ga Allah ya ce watlu alaihim naba allazi atinahu ayatina. Ka karanta musu wani bawa wanda muka bashi ilimi, amma fan salaka minha, sai ya zare daga ilimin. Alin salahu, yanzu idan aka feɗe dabba aka cire fatar ta daban, aka cire naman daban, kana ganin akwai ranar da fatar da naman za su sake haɗuwa?
A sam, ya ƙare.
To wani lokaci idan mutum ya karatu ya lalace, haka yake zama karatun daban shi daban, ba ran da za su dawo su sake haɗuwa. Ka lura?
Na'am.
Sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu. Da Allah wa yake jefa wani cikin bata? Da malami da shaytan wa ke jefa wani cikin bata?
Yanzu dai malami ne.
To amma ka ga nan wajen sai Allah ya wata mubalaga dan ya nuna maka cewa in malami ya lalace to duk abin da ba ka yi tsammani zai iya yi. Sai Allah ya ce sai shaytan ne ya dawo yana bin shi, fa kana min al-gawi. Sai Allah ya ce walau shi ina da mun ga dama la rafa'anahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawahu. Nan akhlada ila al-ardi, mutum ya wato nemi hutu ta hanyar da bai dace ba, yana malamin addini, ta hanyar neman duniya, shine akhlada ila al-ardi. Wannan yasa sai kaga mutum ya koma bin son zuciya. To malami in ya koma bin son zuciya, sai Allah ya ce ka matsaluhu ka matsalil kalbi, misalin sa kamar kare ne. Ka je ka tambayi yan daba wanda suke da alaka da kare, za su faɗa maka daga cikin ɗabi'ar kare akwai kwaɗayi da rashin mutunci.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda in kana da kare, duk abin da za ka mai ka dake shi, ba zai yi zuciya ya tafi ya barka ba. Sannan in an jima bayan ka gama dukan shi, kana gani yana ganin ka ka taho musamman da abinci, ya manta da dukan da ka mai, haka zai zo yana karkaɗa bindi yana jiran ka ajiye masa abincin.
Na'am, na'am, na'am.
To in aka rashin sa'a malami ya lalace, wallahi duk irin abin da za a yi ma al'umma na taka ta da taka mutuncin addini ba shi ke gaban shi ba. In dai zai samu wani abu To duk abin da zai samu addini ko ya samu al'umma ya daɗe bai same ta ba.
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
To wannan shine, saboda haka malaman da yake magana, ƙungiya ta malamai, ya danganci su wani irin malamai yake magana.
Na'am.
Dole ya zamanto malaman da Allah suke nufi da al'umma ce ke gabansu.
Haka. Na'am.
Wannan shine abin da nake ganin zan faɗa akan wannan ta'aliki din. Ina ganin la'akari da magariba ta yi, da masu saurare za su yi mana haƙuri. A tun da ka san dama shiri ne ba shiri muka yi ma.
Kola da Allah ka samu haƙuri. Kola da ka kira, da Allah bari mu ajiye, ka samu haƙuri. Ana kiran sallah, ana sallah, malam ya je yayi sallah, malam ya mana addu'a kawai. Insha Allah za mu sake dawowa zuwa anjima. To, malam, ga hannun mu sama, mana addu'a kawai. Gaskiya ne.
Allah maɗaukakin sarki ka zaunar da ƙasashen mu lafiya.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Namu matsalolin Allah ka ba mu ikon gyarawa, shugabanni Allah ka ba su ikon gyara matsalolinsu.
Amin summa amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Mun gode sosai, mun gode, mun gode. To jama'a, insha Allah zuwa an jima ƙarfe 8 agogo na Najeriya za mu zo da Munira Abdulsalam. Akwai wasu matsalolin da muke so mu zo mu tattauna. Na farko, a zance ne na dole ne shi kayi maganan batsa akan Facebook ko kuma wanga da ita shi an yi maganan batsa sa'an nan ake samun kuɗi. Musulmi dole ne shi kayi maganan batsa. To muna so mu zo mu tattauna da ita, mu tambaye ta. Sa'annan na biyu kuma, akan zance na aure da za a yi, za a tattauna shin mace da ake ganin ta mallaki mijinta da baya ƙara aure, shin wannan mace ta masa magani ne ko dai a'a biyayya ne ga mijinta? Insha Allah za mu zo da Munira Abdulsalam da kan da kowa ke tugumanta cewa tana maganan batsa da ta ce ta daina a da, yanzu ta sake, tun da muka kawo ta ta sake, amma ana samun wasu malluma da ke binta ta kasa suna zaginta, ko malluma ma suna zaginta, suna cin ubanta, suna zaginta sosai akan cewa wai a'a suna bi ma'ana ababen da ta yi da an zo yanzu ana zaginta da shi. Ana to yau dole ne shi ka maganan batsa ka samu kuɗi. Insha Allah zuwa anjima ƙarfe 8 agogon Najeriya za mu zo mu tattauna. To jama'a, assalamu alaikum.